Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shirin na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahurai, fitattun 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wanda fuskar bakonmu za mu iya cewa ba bako bane, musamman ga masu bibiyar kafofin sadarwa 'yan yayi. Honorable Ali Baba Agama Lafiya Fagge. Gogaggen ɗan siyasa ne da yake da tarihi a nan jihar Kano. Sun fara siyasa tun tale-tale, wadda bisa al'adar shirin idan an biyo mu za a ji irin gwagwarmayar da ya shafi a wannan fage. Kafin nan, Honorable Ali Baba Agama Lafiya, muna maka barka da shigowa wannan zaure.
Ni ma ina muku barka da aiki.
To masha Allahu. A bisa al'adar shirin mukan bayar da dama ga bako da ya marabce mu domin ya gaya mana takaitaccen tarihi na gwagwarmayar siyasa da aka faro daga lokacin da aka fara ta zuwa yanzu. Wai da mai Honorable Ali Baba zai buɗe mana fagen?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina allazina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba da yan uwa musulmi, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma ina mana barka da sallah wadda aka yi ta layya. Allah sa mun yi asa'a haji da muka yi, da duk wanda suka yi haji Allah ya amsa mana.
Amin.
Allah kuma ya nuna mana ta baɗi, wanda ba su samu damar zuwa ba Allah ya ba su ikon zuwa haji mai zuwa.
Amin.
Alhamdulillah, masha Allah.
To masha Allah. To da mai Honorable Ali Baba zai buɗe a tarihi na gwagwarmayar siyasa daga lokacin da aka fara ta zuwa yanzu?
To ainihin ina ganin kamar kai tsaye ya kamata mu yi dan kar ya cinye mana lokaci wurin tarihi. Tunda yanzu ka ce da al'ummar jihar Kano ni ba bako bane.
Haka ne.
Da kuma sauran jihohi ma a Najeriya da sauran wurare.
Eh, wai bisa al'adar shirin damar mu dan gaya wa masu sauraro, don duk wanda yake bibiyar ka, wasu ba su san daga lokacin da ka fara gwagwarmayar siyasar nan ba.
Tunda na ga To alhamdulillah.
Sai dai wata labari irin na kunne ya girma kaka, amma waƙa a bakin mai ita A taƙaice dama zaka ba mu takaitaccen tarihi na
ya fi daɗi gaskiya. To ni na fara siyasa tun PRP. Siyasar Malam Aminu Kano. Mun yi siyasa tare da su da Rimi da su Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Kwankwaso da kuma sauran mutane. Ni a siyasa da na farko da na biyu ni magoyin baya ne a PRP. Lokacin da na fara goyon bayan su nake Malam Aminu Kano da marigayi Alhaji Sabo Bakin Zuwo da kuma marigayi Alhaji Abubakar Rimi. Bin su muke a matsayin shugabanninmu na siyasa a wannan lokacin, amma magoya baya ne kawai. Ba mutane ba ne wanda aka san mu ma sosai ko a ba mu mukamai ko abin nan. Da lokacin gaskiya muna ma samari sosai. Wannan abubuwan ma na siyasa kawai bi muke, ba mu san abubuwan ma yanda za ta kaya ba, sai daga baya kuma da dai in kana koyon abu tun daga firamare ma zuwa secondary zuwa university za ka koyi abin da ake, amma lokacin da aka saka ba za ka sani ba sai bayan ka ci gaba. Amma na yi daga baya a siyasar na yi nasara gaskiya da yawa har izuwa yanzu. Nasarorin da na samu a siyasa shine na samu aiki a cikinta. Na yi shekara 12 ina yin special advisor on religious affairs, mukami ɗaya wanda na riƙewa shi Dr. Abdullahi, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mun yi siyasa da shi, na mai advisor na shekara 4 a mulkinsa da yi, kuma na yi wa Ganduje advisor na shekara 8 shi kuma. Kuma duka ma haɗuwata da Kwankwaso, ni Ganduje ne ma ya haɗa ni da Kwankwaso. Ni Ban san ma Kwankwaso ba sai ta Ganduje.
Gaba ɗaya ma?
Ganduje na sani, shi ne haɗa ni. Shi kuma marigayi Allah ji kansa da Alhaji Wada Waziri da Sani Dawaki Gabasawa, Allah ji kansu ya gafarta musu.
Amin.
Su suka haɗa ni da Ganduje, Ganduje kuma ya haɗa ni da Kwankwaso. Har zuwa kuma na shiga ƙarƙashin su muke aiki. Wanda a yanzu a siyasance ina tare da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
100% muna hulɗar siyasa, kuma ba ma siyasa ba, kamar ɗan uwa ne ma ni a wuri na yanzu.
Ya zama ɗan uwa.
Alaƙa ta da shi ta wuce siyasa. Gaskiya ne.
To, Bahaushe ya ce kowa ya ci zomo ya ci gudu. Kuma daga irin tarihin da ka bamu takaitacce a yanzu, ka fayyace mana yadda ka taka rawa a gwamnatocin waɗannan jagorori guda biyu da kowanne ka yi aiki da shi. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje da har yanzu ka ce kuna tare. Kuma ana ganin a motsi na siyasar jihar Kano yanzu ba ta yiwuwa sai da waɗannan mutane guda biyu. Dole cikin waɗannan marahu in kana neman na uku sai dai ka sa da tsohon gwamna Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Kowa ya taka rawar da ya taka wajen makomar jihar Kano a yau. To amma jihar Kano kuma ta faɗa cikin wani yanayi na walagigi na siyasa da akwai da yawa waɗanda suke fashin baki akan al'amuran siyasa suka fassara cewa halin da muke ciki a yau mun tsinci kanmu a cikinsa ne dalilin son zuciya na wasu daga cikin jagorori, irin musamman waɗannan jagorori guda biyu da kai aiki da su duka, Sanata Kwankwaso da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Akwai da yawa da sun zauna a wannan kujera da ka zauna sun faɗi cewar waɗannan mutane biyu su ne ummul aba'isin halin da muka tsinci kanmu yau a jihar Kano. Ka yarda da haka?
Ba haka ba ne.
To.
Ai mutum biyu ba za su iya kawo rikicin miliyoyin mutane ba.
To.
Ai shi gwagwarmaya a siyasa ai ba yau aka fara ba. To in ka ɗauko ita kuma NEPU da AP da NPC wanda aka yi lokacin su Sardauna ma da sauransu, su kuma waye wanda suke da son zuciya a ciki aka yi ta rigingimu har shiga kurkuku, har kashe-kashe da ɗaurewa da ƙone-ƙone da komai? Su kuma waye za a ɗora alhakin cewar su ne waɗanda suka yi son zuciya? Idan ka dawo kuma sunan su Abubakar Rimin da su Malam Aminu Kano, shi kuma da aka yi santsi da taɓo, shi ma siyasar da ta zo, to su kuma waye wanda ya zama mai son zuciya ya kawo rigingimu aka ware santsi da taɓo da waye? Ai kaga idan ka ce mutum biyu don kawai su ake bi, su ne shugabanni, su ne suka kawo wa rigima, to wanda duk zai faɗi haka sai dai idan bai karanta tarihin siyasa tun fil azam ba. Wannan ina ganin su wannan jagorori ƙarfi gare su, wanda da kafin su ai wasu ne suke da ƙarfin, to kuma a gaba za a samu wani ƙarfin kuma bayan nasu. Saboda haka wannan magana su suka ja, ba kowa ba ne illa kawai yanayi ne na siyasa. Kuma mu siyasar mu ta Kano wato kamar haka ta gada. Dole mu duk Najeriya ma ba jiha irin tamu a rikice-rikicen siyasa, babu irin ta. To ga sarakuna ma ana yi yanzu fa, sarki biyu gare mu, wane yana sarki, wane yana sarki. Haka addini zaka samu wannan ɗan ɗariƙa, wannan ɗan izala, wannan ɗan shi'a, wannan ɗan hakan nan ya fi zafi. To duk su kuma wayannan da irin abubuwan su kuma za ka ce ya jawo abubuwa. Ita Kano haka take, duk tsari ne idan ya zo to dole sai ka biyan da yake. Ita Kano baka ji an ce a Kano tumbin giwa, duk da abin da ka zo an fi ka ba, gaskiya ne. Ko da me sai ka sa rigima. Amma waƙan nan da kake ganin za ka samu waƙa suna rigima, wane yana yi, wannan yana yi, ba shi ba ne gaskiya.
To in haka ne, a naka ra'ayin wane ummul aba'isin halin da muka tsinci kanmu a Kano?
Yanayi ne.
To.
Yanayi ne kawai ya kawo na siyasa. To ita siyasa da ba za a ba, ai ba ma siyasa ba, da sai ai ra'ayi ɗaya, da sai kawai kowa ya abu ɗaya. Ai kaga.
To amma ana ganin ba a yi wa jihar Kano gata ba.
Kamar yaya?
Ba a yi wa jihar Kano gata ba da aka jefa ta a waɗannan rigingimu har aka tsinci kai kamar yadda ka ce yau ana kiran sarakuna biyu duk suna ansawa da sunan jihar Kano.
Yanayi ne da ya kawo musu inda ba lokaci da bai zo, yanayin bai zo ba. A Alhaji Ado Bayero wurin shekarar 50 da nawa yana an taɓa cewa ba shine sarki ba, ko wani sarki. Ai kaga shine sarki kuma ko yana masa biyayya. Yanayi ne, kowane zamani zai iya zuwa da yanayinsa. Ka daina tunanin cewar wani ne ya kawo rashin zaman lafiya ko ya kawo zaman lafiya a duniya ko a ƙasa, a shi ba ne, ko a jiha ko a lokacin gama. Wannan abu ne daga Allah kawai, kuma yanayi ne wanda Allah ya halicci al'umma haka za ta kasance. To a ko lokacin annabawa abu ɗaya ake yi? Ai ko lokacin annabawa duk annabin da ya zo ai abu biyu ake, wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba. Kowane annabi ka gani, ina ganin babu wani abu.
Daga cikin al'amarin da ya shafi motsin siyasar jihar Kano dai hallau, ka yi aiki da duk waɗannan mutane guda biyu kamar kuma yadda ka faɗa a baya. Akwai waɗanda suka bayar da fassara cewar Ganduje da yake a yanzu shine mai gidanka, kace ya zama ɗan uwa ma.
Mutum ne wanda a ɓangaren abin da ya shafi siyasa da mulki baya magana ɗaya. Za ku yi ƙulla abubuwa dubu da shi, in ya shiga gida zai iya canjawa. Kuma gashi yanzu kana tare da shi a matsayin mai gidanka kuma abokinka, ko kuma in ce ɗan uwa da kace. Mecece shaidar da zaka iya faɗa akan wannan ra'ayi na wasu?
To, duk ɗan adam mutumin kirki haka yake. Baya tsaya magana ɗaya. Duk mutumin kirki magana biyu yake. Idan yana kan kuskure sai ya ji gaskiya, to sai ya sake kuskuren ya koma kan gaskiya. To haka Ganduje yake, dan yana kan kuskure kuma bai gane kuskure ba ne, sai ya ga gaskiya, sai kuma ya ci gaba da wancan dan sabo ko kuma da wanda ake tare shi. Aikinsa duk lokacin da ya ga gaskiya to zai saki kuskure ya koma, amma baya sakin gaskiya ya koma kan kuskure.
To, wannan shi ka fassara a matsayin magana biyun da ake
Haka yake. Ai Malam Abubakar Goma an taɓa gaya masa, ce malam kyan da tije magana biyu, ya ce a'a, kyan da tije magana biyu, in yana kan kuskure ya gano gaskiya kuma ya saki wancan ya koma kan daidai.
Shine dattijantaka.
Shine, amma duk wanda ya kafe wannan shirme ne, ko yana kuskure zai tafi a haka, zai kare a kuskure, to wannan ba mutum bane gaskiya. Ko kai yanzu ai ba a nan kake da ba, da a wani gidan rediyo kake, amma da ka ci gaba ilimi ya zo ma dan warano, yau gashi kayi gidan talabijin ɗinka, kayi komai, sai kuma a ce barin waccan da kai kayi laifi ba ci gaba ba ne. Ka gane ga abin da ya fi, kuma gashi yanzu yau mun biyo ka, da ku a yaran wa'ancan ne, yau kuma gashi gidan rediyon na ƙashin kanka ne, gashi kuma mun biyo ka saboda mun ga abin da kake daidai ne, gaskiya ne. Da ba gaskiya bane za mu biyo ka? Kai ma da ba gaskiya bane za ka kashe kuɗin ka kai irin wannan alatin, kai studio, kai wannan office ɗin, kai komai? Ba a tsaya magana ɗaya da Allah ga wata malam.
Wato dai tsayawa akan magana ɗaya ma ba daidai bane.
Kuskure ne, domin in ka tsaya magana, sai dai idan gaskiya ce kake kai, to kar ka canza. Amma in kana kan wani abu ka gane cewa akwai gyara, to ka sake shi ka koma kan.
Yanzu a mu'amalolin siyasa da shi Ganduje ya riƙa yi da jama'a, kaso mafi rinjaye kenan akan kuskure yake, sai ya shiga gida sai ya canja ya koma kan gaskiya.
A'a, ai ba kowane abu ne yake magana ɗaya ko magana biyu. Ai akan kuskure ne kawai. In an gane wani abu yanzu, in aka zo aka ce ayi kaza, yanzu kamar misali, ya gane tafiya da Kwankwaso misali akwai kuskure binsa, sai ya rabu da shi ya koma. Shi kansa Kwankwaso abubuwa nawa yayi? Da ba a PRP yake ba, a PDP yake ba, amma da ya gane kuskure bai batta ba, ya koma kuma APC. Da ya ga APC ma ta koma, ta ga akwai matsala, shi ma ya koma ya shiga PDP, ya koma PDP. Kuma da ya ga PDP akwai matsala bai bari ba, kuma ya koma wannan tasu ta NNPP ne. To yanzu kuma zai kace shi yayi magana huɗu? Ai ina gaya ma yanayi ne yake kawo ka gane wani abu ba daidai kake ba, bari ka koma inda yake daidai. Haka dan uwa ne.
To, dalilin da ya sa ka rabu da tsohon mai gidanka Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ka koma gurin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ko za ka iya gaya wa duniya yau tun daga ka gasu?
Ani ba rabuwa na shi na koma wurin Ganduje ba, Ganduje ne ya haɗa ni da shi.
To amma dai da shi ka fara yin aiki a matsayin gwamna ko?
Ganduje ne Da Ganduje ai shi ya kai ni ma han fara aikin da shi, Ganduje ne ya kai ni. Kuma rabuwa ta da Kwankwaso ba siyasa ba ce ta raba ni. In siyasa ne ma ni ba zan rabu da shi ba. Inda siyasa ce, ba abin da zai raba ni da Kwankwaso, dan ban ga kuskuren da yake a siyasa ba.
Ko a siyasa bai da kuskure?
Ban gane kuskuren ba. Ni ne ban gane ba. Saboda haka ba zan rabu da mutumin da ban gane kuskure yake ba. Saboda haka a siyasance ni ban gano ba, ba siyasa ba ne abin da ya raba ni da shi, mahaifiyata. Duk shekaru 8 da na yi ina mai yaƙi, ina mai aiki, ina yaƙi da gwamnatin da sukutun guda ta Malam Ibrahim Shekarau. Malam Ibrahim Shekarau bai mun wani laifi ba, amma saboda aƙidar Kwankwaso na shiga na riƙa yaƙarsa ne abubuwa na siyasa, yaƙin siyasa. Saboda haka akan wannan na ga na bayar da raina akan sa ma kamar za a hallaka ni. Ba wannan din da ba a min ba. In na je gidan rediyo za a kashe ni, in na da kama hanya ce za a mun kaza. Ba irin tsorata, amma ban tsorata ba, ban taɓa firgita ba. Haka na je ina kare shi, kuma ba tare da kuɗi ba, ba biya mun yake ba. Gidan rediyon duk da na je ni nake yi. Amma mahaifiyata ta rasu, ya ta rasu, shine a duniya na ɗauki waya na buga in gaya masa, bai ɗauka ba. Na tura masa text message cewar mahaifiyata ta rasu.
Shi Kwankwason?
Yanzu Kwankwaso shine na farko a duniya. Har yanzu nan magana da muke, wallahi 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 bai bugo ya min ta'aziyarta ba.
Kuma ga irin yadda nake ganin na ɗauka Kwankwaso ko aljanna ya samu zai jira ne, in bai gani bai ce ya jira, ko ni in na samu in jira shi. Bai zo ya ce komai ba, bai mun ta'aziya ba. Amma Malam Ibrahim Shekarau da nake yaƙa saboda shi, ya ebo lokacin su Musa Ilyasu dirin da mahaifiyata ba ta yi awa 3 a kabari ba, ya zo ya mata addu'o'i, ya nema mata gafara wurin Ubangijin rahama, ya min ta'aziyya, ya ban haƙuri, ya yi min jajintawa. Wannan kuma shi nake yaƙa saboda Kwankwaso. To saboda haka yanzu kuma sai a zo in koma in ci gaba da wannan wace irin siyasa ce? Ni kuma a duniya da na fi zaɓa Allah da manzansa da mahaifiyata da mahaifina, su na fi zaɓa. To mahaifiyan nan ga ta ita take, in Allah ba na ganin sa, Annabi baya tare da mu, amma mahaifiyata tana tare da mu, ita ma ta tafi inda Annabi yake. Mahaifina baya da rai, saboda haka ita da ta rage mun duk wanda kuma na shaƙu da ita fiye da nake zato. Ina son ta sosai, tana so na sosai, ina alfahari da ita. Ta rasu bai zo ya mun ta'aziyya a waya ba, bai turo a mun ba, babu jakadanci. Na zo na yi magana a rediyo, maimakon ya duba bai mun ba. Ni na je na mai ta'aziyar mahaifinsa, na wa mahaifinsa addu'a a gabansa, ga kabarin mahaifinsa na mai addu'a. Na je ta'aziyar ɗan uwansa, na mai addu'a. Duk abin da ya shafi ina mai ta'aziyya, amma ni har yanzu da nake gaya ma bai taɓa mun ta'aziyar mahaifiyata ba. Dan uwa no, wannan ita ce na ga cewa to ni wannan siyasar bata kai darajar farcen mahaifiyata ba. Saboda haka ba dalilin ko dai in daina gaba ɗaya, ko kuma shi in rabu da shi in bi wani.
Ka canza gida.
Daman Kuma ni ina da wanda nake bi wanda ya hada da shi, shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana Port Harcourt, yana Port Harcourt. Sun ya ji rasuwar, ya yanke abin da yake, ebo tawaga, ya zo min ta'aziyar mahaifiyata. Hatta ɗana Mahmud da ya rasu, Ganduje sai da ya ebo cabinet ɗinsa gaba ɗaya, majalisar Kano ta to baki ɗaya, kowa ya zo min. Saboda haka dole in gode. Hatta ma abin da yasa nake ganin kimar Abba Gida Gida, shi yasa kaga bana taɓa gwamnatinsa. Idan na yi rigima da Gandu da Kwankwaso akan yaƙi min ta'aziyar mahaifiyata, Abba ya je lokacin baya ma kan komai, ka gane? Saboda haka ya je, bana nan ma ya jira na sai da na zo min ta'aziyar mahaifiyata. Shi Abba Kabiru Yusuf yanzu ya mun ya jira na ma a gida, a ofis ina na gida, yana ji na yanzu. Saboda haka kaga idan ka duba yaya zan yi mu'amala da mutumin da mahaifiyata ba ta da kima, addu'ar in ma baka iya ba kawai da na zo ma da yake tawa ta riga nasa rasuwa, duk da haka ban damu ba saboda na san kimar mahaifa. Na je na mahaifinsa, ai da a lokacin ma sai ya fake ya ce Alibaba mu ma a wurin gani gashi ga Ganduje ga malamai na karɓa aka ban na mai addu'a, da sai ya ce to mu yi salati 10 ga Annabi, Allah ji kan mahaifiya Alibaba. Shikenan rigima ta kare da shi, ba ni da wata rigima ban da wannan, ba zan ƙara taɓa shi a rediyo ba, ba ruwana da shi.
Wato wannan shine musabbabin
Shi ne kaɗai, banda aka ba wani laifin da ya Saboda haka na ga duk yaƙin da duk zigar da tallan da na mai, duk abin da na mai na shekara 8, na ce ni kuma duk sai na zo na warware. Shine na zo ne ta warware su.
To amma abubuwan duk da ka riga faɗa a kansa a baya da kake cewa ka warware ɗin, daman duk ba gaskiya ba ne kenan.
Wanne daga ciki?
Abubuwa da kake faɗa na nagartarsa da kimarsa a siyasance da kuma irin yadda yake zakakuranci ta fuskar zama jagora.
To idan kana tare, ai na faɗa duniya tun wannan lokacin. Na ce wasu abubuwan da na faɗa ai ba musamman mun faɗa ba. Saboda na gaya maka akwai wani wuri da yake zuwa can ya je duka aka kiɗima kanmu. Yanzu su kansu yaransa ba ce su makafi ba ne, ba sa gani. Ko? To ni ba makanta ma har da kurunta.
A lokacin da kake tare da shi.
Kawai faɗa nake, ban san ma ina ce mai wani abu ba. Mutumin da na ce a lahira ma in dai dan Kwankwasiya ya mutu a lahira, aka in dai wala kiri zai tambaye shi aka ce daga Kwankwasiya yake, Kwankwasiya mai screening da Allah musulmi ma ya san wannan zai zo ya faɗi wannan. Ni na san na faɗi wannan ma zai daga baya aka ta samun kaset ɗin.
To shine na zo duk nake cewa abubuwan da na faɗa ya mun afuwa, kuma ba ma kuma cewa ne abin da na faɗa ƙarya bane, sai dai kawai na hau adawa da shi, laifukan da na sani nashi shi nake zarowa nake faɗa. Yawa, shine dan uwa.
Abubuwan da ka riƙa faɗa na maganganun da ka riƙa yi, Ali Baba, akwai mutanen Kano da yawa da sun fassara maganganun da ka riƙa yi a baya fa da yasasshen zance ko ka tobara ta ƙarshen lamba.
Ko ce kamar wace?
Ban sani ba ko yanzu ka zo gabar da zaka ba al'ummar jihar Kano.
A sai dai ka faɗa, ni ban san na ni na ga ma ban san nayi ba.
Akwai lokacin da aka ce
Ai tuna mun, baka ji abin da nace ba? Wanda ma ne ban san nayi ba, kai ma tuno mun wani abin da nayi. In na istighfar ne, in istighfar.
To, ka To a Kano da A Kano ka zo ka yi magana cewar idan aka ba mutum jar hula daidai yake da an ba shi kyautar Alƙur'ani.
In na bayani ne, in bayani. Ba haka na ce ba. A wannan lokacin da ya magana, mutane sun jahilce ni. Ai Sheikh Dahiru Bauchi na zaune a lokacin, manyan malaman Kano suna zaune. Ai da haka na faɗa, ai da Sheikh Dahiru Bauchi in ya shiru kamar wato bai kamar Bai kyauta ba, ya kamata ya kwaɓe ni a matsayinsa na babban malami, shugaban addinin Najeriya.
Kamar ya gaskata kake.
Abin da na ce, na je taron maulidi ne, sai Kwankwaso ya bani huluna jajaye in kai wurin taron a ba yara na maulidi masu saukar ƙur'ani, yaran a ba kowa jar hula. Hula ce guda 500 na tafi da ita a buhu. Wurin gabatar da jar hulan nan sai na ce, "Jama'a, bari in gaya muku girman wannan kyautar a wurin Kwankwaso." Ka gane ko? Girman wannan kyautar kamar malamin addinin Musulunci ya ɗauki Alƙur'ani ya baka kyautar, girman da ya gani a idansa. To haka Kwankwaso yake girmama irin wannan kyautar da ya muku.
Ta jar hula.
Ta jar hula, amma ba inda na ce daidai take da Ƙur'ani. Ni musulmi ne, kuma haka na yi karatun Ƙur'ani. Ƙur'anin nan na sauƙi Ƙur'ani, kuma na san hukunce hukunce.
Magana dai kai wai kai ta martabar kyautar a gurin waɗanda suka yi ta.
Wanda shi yanzu idan malami ya ɗauka ya baka Ƙur'ani, ai ba da Ƙur'anin nake ba, shi malamin nake faɗa girman kyautar da zai gaya ma yadda yake ji. Kaga malamin kenan. Shi ma Kwankwason ya ɗau jar hula ya baka, girman jar hular shine na kwatanta girman dan a ga girman malami, irin darajar da Kwankwaso ya bada dan a girmama wannan hular, a riƙe ta da daraja, kar a jefar da ita. Kuma wurin karatu ne, yara suna zaune, ga malaman ga kuwa. Yanzu da wurin teloli na je, ai zan ce wannan jar hula ta yi daidai da kamar tela ya baka zare ne. Ko to amma da ba wurin tela ba ne, sai wurin Qur'ani ne, dole sai ka kana. Amma aka ta yada na a duniya, ba inda ba da aka ce na ce jar hula daidai take da
To ina gabar da ake maganar kuma Ali Baba ya yi magana cewar ma 'yan wasan kwaikwayo su ma faɗakarwa suke yi irin ta yadda malaman addinin Musulunci suke faɗakarwa.
Gaskiya ne wannan, har yanzu na kai. Kaga wannan ba magana Kwankwaso ba ce.
Ɗaya suke matsayin su ɗaya?
Ba ɗaya ka ji, shi ma kamar aikin su ɗaya na ce. Malami zai buɗe Alƙur'ani ya fassara, ya ja hankalinka, ya gaya ma addinin Musulunci domin ka bi ka gyaru, ka bi kai daidai, ka gyara ɗabi'unka marasa kyau, ka koma kan masu kyau. Sai na ce su ma 'yan wasan Hausa suna yin fim da kuɗinsu wurin faɗakar da mutane su bar abu gurɓatacce su koma kyakkyawa. Har na yi misali da surat wani fim da suka yi, sunansa Ashabul Kahfi. Na ce ni tun da nake na karanta Suratul Kahfi, yanzu ma da zan buɗe da ita na buɗe, na karanta Suratul Kahfi, amma ban taɓa fahimtar fassarar Suratul Kahfi ba sai da naga fim ɗin Ashabul Kahfi. Yanda na ga samarin nan bakwai da Allah ya magana su a ciki, da su kaza ne, karansu na kaza a kogan waye suka yi kaza, suka tashi, aka tatar da su. Duk ban ga haka ba sai da aka nuna mun gashi ga yadda aka tashe su Sai na gane, sai na ƙara iliminta da Suratul Kahfi.
A cikin fim.
Na kuma kawo wani fim da ake cewa masa Ɗinyar Makaho. Shi kuma makaho ne, aka yi wa'azi a kan gani. Na ce ban taɓa fahimtar ni'imar ido ko rashin ido makaho idan ya makance, ban san ashe Allah ne ya yi masa wata kyauta, ban taɓa sani ba sai da na ga wani fim ɗin ya makaho.
Na ba da labarin fim ɗin, na ce wani makaho ne ɗan attajiri, duk ƙasar ba mai kuɗin ubansa. Ya tashi yana makaho, yana son a uban ya yi ta kashe kuɗin duniyar a warkar da idan nan, an yi ba a warkar ba. Yaron ma har ya haƙura ya ce a bar shi haka. Rannan yana neman mata, ya fito sai ya ji muryar wata makauniya tana bara, sai ya kafe a duniya makauniyar nan yake so. Aka je gidan makafin nan, aka ga yarinyar nan, ya auri yarinyar. Ba yanda iyayen suka ce ba zai ba. Da aka je ma iyayen suka ce, "Ya za ka auri makauniya?" Ya ce, "Ai ni ma makaho." Da ya auri yarinyar wannan makauniya, na faɗa wannan lokacin fa, ita kuma da ta zo ta bashi tarihin, an ce za a yi warkar da idanta, idan aka warkar da idanta sai an yi kaza, an kai ta Turai. Ya ɗauki ɗawainiya saboda suna da arziki, aka kai ta Turai, aka warkar da idan. Tana dawowa tana gani, tun daga iyakar ce, "Kai duniya, ashe haka duniya tana da kyau." Ta ga fure ka duniya waye duniya, ta ta a cikin mota kamar mahaukaciya. Sai da ta zo ta kalli mijin, ta ce, "Yanzu wannan na aura?" Ko mijin ma fim ɗin ya fi ta kyau. Yanzu wannan na aura? Yarinya na a takaici ta riƙa bin maza, ta lalace, ta zama yar giya, ta zama saboda idan ya saki, ta saci kuɗinsa ta tafi. A taƙaice sai da ta Allah ya nuna mata aya, kuma ta je sun fita da wani mijin banza, suka yi haɗari, sannan kafarta ta gutsire guda biyu duka, ta zama ba hanyar fita. To shine makahon ya zo ya ce mata, sunanta Farida a fim, ya ce, "Farida, Allah yana son ki. Da ya liƙe miki ido don ya shirye ki, Farida, amma kika matsa a buɗe idan. Daman duk da za a buɗe, ba na son a buɗe, babana ya damu. Yau gashi saboda Allah na son ki ya kuma gutsire kafar guda biyu tun daga gwiwa an cire." Ya ce, "Kin ga Allah na son ki." Sai na ga ana wa makafi wato wa'azi su gane makanta ba wani abu bane, gata ne daga wurin Allah, kar su faɗa wata halaka wanda za ta kai su wuta. Guragu wanda aka yanke kafarsu sai su ɗauka wani ƙiyayya ce daga wurin Ubangiji. A'a, wa'azi ne Allah ya yi musu, ya cire kafar domin ƙila in an bar kafafuwan za su je inda Allah ya hana su. Wannan na zo na gaya malamai, na ce to ga wayannan sun yi ɗinyen makaho da kuɗin su, wannan sun yi Ashabul Kahfi. Malamai sun fassara, wannan sun fassara.
Saboda haka duk matsayin
Amma suka zo aka yi ta zagi na, aka ce na ce da malamai da 'yan wasan Hausa duk ɗaya ne. Wannan na faɗa. Ai kuma Kwankwaso ya yi musu wani abu. Da Kwankwaso ya ji sai ce Ali Babu gaskiya ya faɗa. Malaman su Daura ina duk suna ji a taro, su Professor Hafizu, taron stakeholders na Kano, duk mutane yana cewa Ali Babu ya gaskiya. Malaman da suka zo su Daura suna cewa na zagi iyayensu, na ci mutuncin malamai, ya kamata a yi kaza, na ce daidai suke da 'yan wasan Hausa. Kwankwaso da ya tayi sai yake so ya nuna masa aya shi kuma. Sai ya shirya wani abu a Government House, sai ya ce a kira mai Ibro, dan Ibro wannan mu daga yalla jikan shi. Ya ce a kira masa da tawagar wasan Hausansa da su Daso, Allah jikanta. Aka kira su, Kwankwaso yana ji, Daurayan yana ji. Sai kuma ya ce Daura ya zo da malamai. Sai aka yi taro a Government House. Sai Kwankwaso ta ce, "Jama'a, na ba da kaji a tuƙi ɗan batta, mata su kiwo kar su cinye kajin nan, su yi yadda za su ƙaru da waye da waye," ji Kwankwaso. Ya ce saboda haka yanzu abin da muke so, malam ka tashi kai wa'azi don Allah mata su riƙe kajin nan da suka zo. Daura ya tashi, kaji sai kayan an bakku abu ya waye, ya jajja ayoyi, wala taqribal dajaji illa fi, wala taqribal dajaja illa fi surqal walwane ne wa ya tashi da yawa. Ba wanda ya mai tafi, ko ɗaya ba wanda ya mai tafi. Ana kallo ana jin wa'azi, ba kabara kuma. Sai da ya gama ce sadaka Allah, malam ya zauna. Sai Kwankwaso ya ce, "To kai kuma ɗan Ibro, kai ba tashi kai wa'azi irin naka."
Wa'azi.
Ya kai ce kai wa'azi irin naku na wasan Hausa.
Shi ma
Kai wa wayannan wa'azi, ka faɗakar da su kasa cinye ka. Da ɗan Ibro suka shirya wasa da su taso, aka yi ta tafi, sai an ce da Allah a saurara Allah, aka yi ta yi, aka yi ta yi, kowa sai ya gane da matan ba za a iya cinye kajin nan ba. Wannan wa'azin na Ibro da wannan shi ya fi shiga. Amma na malam Daura yana ji na, billahi lazi ko mutum ɗaya bai kabara ba.
Amma na Ibro an gamsu da shi. Aka gama, Kwankwaso ya ce, "To alhamdulillah, mun gode ya Allah. Ai malam ya yi wa'azi, ɗan Ibro ya faɗakar. Saboda haka wannan ina ganin abokan aikin juna ne, wannan yayi na kirki, wannan ma ya ke salamu alaikum." Aka saurara. Sai da muka je sama, Kwankwaso ya ce, "To Alibaba, ga amsar ka nan ta fito." Haka tsari yake shi. Wato in aka yi abu, kaga da yake Kwankwaso mai yayi yana gwamna, ai kaga shi ba mai surutun da aka yi mun ba. Har yanzu ina gaya ma, kaga yanzu nan ma har yanzu ana min surutun cewa na ce da malamai da yan wasan Hausa duk ɗaya ne.
Me Eh, shi
To ni a wuri na har yanzu a wurin faɗakarwa, har yanzu ina kan bakana, da masu faɗakarwa ta fim da masu faɗakarwa ta wa'azi, duk wa'azi suke, faɗakarwa ce. Amma abin da ban goyi baya ba, muni a nuna mummunan aiki a shirin fim, ko wani abu mai ƙazanta, ko mai zubar da tarbiyya, ko mai ta'addanci, ko mai kaza, wannan ba da ko kallon sa ma ni ba na yi. Amma duk wani abu wanda zai koyar da wani ilimi, to ina son shi. Me yasa yanzu ban manta wannan sunan mafin ɗin ba, Ɗinyan Makaho? Ban manta sunan Asabul. Na san za ka yi mun ma wannan tambayar.
Amma yanzu da kake cewa ƙoƙari kake ka fito da aibin Kwankwaso, bayan da ka wanke shi da soso da sabulu. In ba manta ba, akwai lokacin da ka zo ma kake cewa duniya Kwankwasa ya je Saudiya ya ja Larabawa sallah. Su suka ce mashi ma tafaddal ya sahibul Kwankwasiya.
Eh, abin da ya faru, ai da ni da shi aka wa sharri. Muna aikin haji da ni da shi. Mun tafi Saudi Arabia aikin haji. Sai muka ji ana sanarwa nan, sai na buɗe shirin rediyo, sai na ji an ce barewa za ta yi gudu ɗan ta rarrafe. Ali Baba ya zo ya ce abinda Ali Baba yake faɗa, to ga Kwankwasa shi ma ya faɗi wata magana akan Annabi, ya ce saboda wani mutum da a daina shan madara. Aka juya mai magana, wanda kuma shi ba haka yake nufi ba. Kaga dai ba na tare da shi, ba haka yake nufi ba. Amma aka zo aka juya saboda siyasa, aka ce ai wannan wani mutum da Annabi yake, kuma shi bai fito ya ce Annabi ba. Mutane suka juya, sai aka ce ai
Amma kuma abin da ya faru a ita wacce ƙasar da ai an san akan annabin ake yin magana.
A'a, ai ba ƙasar ya faɗa ba, ai nan ne yana yi kan Denmark ne. Ko da aka yi suka yi wani abu, aka ce akan Annabi, sai aka ce a daina siyan madararsu. Ko to sai ya ce saboda wani mutum, wani mutum ya faɗi sunan shi. Yanzu ka ce wani mutum, sai ka ce da ni kake, ko da kai ake, ko da sarki ake, ko da shugaban ƙasa.
Amma tunda dai a wannan lokacin ita ce ƙasar da aka ce a daina sayan
Amma ni ba fa kare Kwankwaso nake ba, ba ruwana da wani Kwankwaso. Ni ina faɗan wannan abin da ya ba abin da yake nufi kenan ba. Gaskiya nake gaya maka, ba da Annabi yake ba.
To da kuka ji wannan kuna Saudiya.
Kwankwaso ai musulmi Shikenan, da muka ji, sai Kwankwaso ya kira na, ya ce ga can an kulla mana sharri, ana cewa jini na halatta, yan Shi'a suna cewa na zagi Annabi, na ci mutuncin Annabi, kaza kaza, saboda haka ba na ƙauna Annabi. Saboda haka yan siyasar wannan lokacin suka yi ca gidan rediyo, suka ta ƙara lalata abin. Kwankwaso ya ce dole Ali Baba sai ka koma Najeriya, ka je ka yi bayani, ka fitar da abin da nake nufi, kuma ka nuna musu ne ma fa musulmi ne. Ka gane? Na ce to. Na bashi, ya ce tun da za ka riga ni tafiya, yaushe za ka tafi? Na ce jibi. Ya ce to ya kamata ka tafi. Na komo Najeriya, na zo na ji abin ya hargitse da yawa. Da farko wurin Malam Turi na je, Allah ji kanshi. Na ce, "Malam Turi, mun ji abubuwa da kake faɗa kaza kaza." A maganar da fara yi, sannan Koko sai zo shiga. Sai kuma na je wurin Malam Turi. Saboda haka da na zo sai na shiga rediyo, na ce kuna nan kuna ta sharri, kuna ta hauka, kuna ta maganganu wanda shi Kwankwasa musulmi ne, ku nan kuna zagi, can Laraba kuma suna rungumarsa. Har ma an zo za a yi sallah, gaba ɗaya shehunan nan na Larabawa suna ya tafaddal ya Rabi'u Musa Kwankwaso, shiga, yana ci a tafaddal, sannan ya shiga zai ja musu sallah. Kwankwaso ya zo ya shiga sallah, ya ji ya ce da Larabawan nan, ya ce su daidaita, ya ce sahu Istaqimu wa atdidu, a daidaita su, alqadami bainal qadami wasaqi bisaqa, ku daidaita.
Istaqimu.
Nace Kwankwaso ya shiga sallah ya riƙa zuba ƙira'a, Laraba nan suna ta zuba kuka saboda jin daɗin ƙira'a Kwankwaso.
Gemun su ya jike da hawaye. Ku kuna nan kuna tawa Kwankwaso, kuma nan gashi shi yana nan yana can tare da Annabi, yanzu ma ya tafi Madina wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku kuna mai sharri. Ka san me yasa muka yi wannan? To da mu bari rikici ya tashi a zo a cutar da shi akan ƙarya, to wannan da na faɗa ban raba hankalin mutane biyu ba. Shi kenan yan adawa sai suka dawo, ƙarya ne, Kwankwaso bai iya karatu ba, ya zo ya karanta sabbi ma in ya iya, ya zo ya waye ya waye. Sai na ga na dara hankalin biyu, sai aka saki magana mai aka Koma ba da asa.
Da gangan ka kirkiro wannan labarin.
Dole dole ka kirkiri wani abu don kai maganin wani abu.
Ba gaskiya ne ma yayi bancin kira'a ma yayi jagoranci sallar ba kenan?
Eh.
Ba gaskiya ne ma sun sa shi Larabawan sun ta yin kuka?
To ko yayi ko bai ba dai, ai bin ba ya aiki ba a lokacin.
Eh, amma dai an yi gaskiya ne a Saudiya ya ga sallar ko bai ba?
Ai ba nan muka tsaya kawai ba. Ai daga nan sai na tafi wurin su Malam Turu, su ma na sanar da su, na ce an faɗa abubuwan Kwankwaso ba aka yake nufi ba. Ya ce a to ai ba komai, tunda ma gashi kwa faɗa mu ma mun ji, saboda haka mu ba ruwan mu, sai da hujja muke wani abu. Ai shikenan ma tunda wannan abu ya riga ya faru, kaga aka bi wannan magana. Sannan Kwankwaso ya dawo fadar bege ya rasu, saboda san lokacin muka tafi gaisuwar fadar bege da Kwankwaso, tun daga gan hawa muka sa waƙar Annabi a sifika da Kwankwaso da mu muka ta waƙa Annabi har gidan fadar bege. Aka ce waye wannan da Allah masoyi irin wannan? Aka ce Kwankwaso ne, amma ake mai sharba sa da ya ce to ga dai waƙoƙi na manzon Allah ya zo kuma wanda wurin fadar bege mai sa muka je muka yi ta'aziyya, muka yi addu'a ya
Duk shirin ku ne farfaganda ku ce.
Menene?
Duk shirin ku ne farfaganda ku ce kenan.
Wani irin propaganda? Ba a je ba mu je wurin fadar begen ba lokacin.
Ma'ana a gaske ku kun yi ne don ku wanke shi a gurin jama'a su gane shi ma masoyin Annabi ne.
Mu sa waƙa salatin Annabi ne ba da gaske ba? Yanzu ko yanzu kai yau salatin Annabi ba daidai kai ba?
Eh, a'a. Abin da nake cewa, Ali Baba, duk abubuwan da kuka ƙirƙira kun yi don ku ɗauki hankalin mutane daga wancan tabo da kuke ganin an shafa wa Kwankwaso. Haka ne?
Kaddara dabarar yaƙi ce. Me kuskure? Duk hikimar da kai don ka ci yaƙi, me kuskuren ka a
To amma har da kirkiro labarin da babu na gaskiya kuma?
Ah, yanzu Amerika ba ta propaganda ta ce tana da kaza, tana da kaza, kuma babu, kuma a ji tsoronta, kuma a saki wa mai makami, ba a ritsa mutum da hannu, a ɗora mai hannu a ba ce ɗaga hannunka, kuma ya ɗaga ya aje bindigarsa. Me rai a
Idan mun koma baya kaɗan, irin wannan ita ce hidimar da kai wa Kwankwaso a siyasa kenan, kake jin kayi masa gwagwarmayar da ya kyauta a ce kai ma ya ma halacci ya zo ma ko da ta'aziyya ce.
To ba ita kawai ba ce, ai abin da nawa Kwankwaso ba zai ƙirga a duniya ba, shi ma ba zai iya lissafa ne ma. Wannan ai ka tambaye ni ne, na ce da shi in ban baka amsa ba, ai ba za a gane me yasa na ce yayi kira'a a Madina ba, a Makka, a Saudiya ba. Amma da na gaya ma yanzu da kowa da kai yanzu ka fahimta. Wanda yake da hikimar siyasa shi ma da irin wannan ya je rediyo shi ma ya kwaci mai gidansa, mai gidana ne. To lokacin ni kuma da na zo zan yaƙe shi, shin ban yaƙe shi ba? Ban faɗa abubuwan da
Ne yanzu kana tsammanin abubuwan da kake faɗa a kansa ɗin kuma yanzu al'umma za su yarda da kai bayan duk wancan wanke shin da kai?
Idan na faɗa ba wanda za su yi ba. Me na faɗa wanda ba gaskiya ba ne? Sai ka zo yanzu wanda na faɗa na ma musu ban faɗa ba, da na ma musu sai ka kawo ka ce gashi, amma ban musu ba, amma na faɗi dalilin faɗar. Shikenan. Shi ma yanzu abin da na faɗa a kansa, misali inda na ce ya je wurin Guru Maharaj, ya je wurin Kulba Shankar Banda. To idan kana so kila sai ka zo ka ce to Ali Baba me yasa kai man shi din ya san wani Kulba Shankar Banda ko kuma bai ya san Guru Maharajan ko waye? Ka gan ka tambaye ni sai in gaya ma, amma ka gani ba haka ake.
Amma wannan abin da kake faɗa na an je gurin Guru Maharaja, Ali Baba, yau gashi duniya tana kallon ka. Shi ma ka faɗa dan farfaganda siyasa ne saboda a ga bakin Kwankwaso, ko a'a da gaskiya a cikin wannan labari?
Ba dan ni na gama kai min wannan tambayar ba da sai in baka amsa, amma ni na gaya ma. Saboda haka ba zan baka wannan amsa ba.
Eh, a'a, ai kai zaka fayyace wa duniya.
To ai ba yanzu da tambayoyin da kai min ni na ce kai mun.
ne ba farfaganda ba.
To ya kuma zan baka wata magana kai min tambaya? Ai sai a ce ni na sa kai min tambaya, da haka sai dole mutum
A'a, ai tunda ka taɓa faɗar ta a baya nake nufi.
Eh, ai sai dai wani sai dai idan na zo wata hirar sai ka sako ta a tambaya sai in baka amsa.
duniya kuma tana jin ka.
Amma yanzu duk abin da zan baka ni ne na ce kai min tambayar kenan. Kaga bai kamata in sa a yi min tambaya ba. Ai na taɓa cewa da Daurawa duk tambayar da ake masa shi yake rubutowa a gida kuma yake ba kansa ansa, sai abin da ya sani zai rubuta. Ko to yanzu ni ma kaga in ne haka shikenan na zama Daurawa.
A'a, yanzu ai ni nake tambayar ka dan al'umma su gane gaskiya.
Kafin ka tambaye
Abin da ka faɗa akan Guru Maharaja cewar an je Kulba Sharkar Bandar da waye jar hulan nan, iyaye su kiyaye. Gaskiya ka faɗa ko farfaganda ce dan a shafa wa Kwankwaso bakin?
A shi za a tambaya kuma. Ka je ku tambaye shi in ya zo hira nan, ko ka je gida da yake babba ne. Ka ce ran kai daɗe, Alibaba ya ce wai akwai kai Guru Mahar, akwai Guru Maharaj, akwai kuma Kulba Shankar Banda akan wani dutse a India, a wani gari Ramgat. Shin gaskiya ne ko ba gaskiya? Sai ka gan gaskiya ne zai ce eh an yi, kuma zai ce a wannan sharrin siyasa ne, yarfa ne na siyasa.
Kuma kai har yanzu kana kan bakarka akan magana?
Ni ba zan baka wancan amsan ba tunda ni na ce ka tambaya. Shigo ma da ita ne.
Guru Maharajan kana kan bakarka har yanzu akan ta, baka janye ta ba?
To gaskiya ba zan riƙa tuno ma tambaya ba. Gaskiya.
Alibaba.
Shi ne, eh.
To yanzu mai gidanka da kake karewa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ana ganin ya faɗa husufi na siyasa. Har ma kun bayar da ƙofa 'yan hamayya suna yin dariya. Ana ganin sauka daga shugabancin jam'iyyar APC kamar wani umarni ne daga sama Tinubu ya kirawo ya bayar kawai bagatatan, kuma har 'yan Kwankwasiya suna murna kamar an share masa hanya ne. Menene abin da Alibaba zai iya faɗa ne da ya zama ɓoyayye ne ga al'umma ya kamata su sani kan wannan al'amari?
To, ni duk abin da zan faɗa kan wannan, wallahi zan gaya ma wani abu da ban sani ba. Ni ko ba na faɗan abin da ban sani ba. Ni na yi magana Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga wannan faruwa abin ya kai so 10. Amma wallahi na rantse ma da Allah, har yanzu bai gaya min dalilin da ya faru ba, kuma ban gane damuwa ko ƙwaya ɗaya ɗigo ban gane a fuskarsa ko a yanayin sa yadda muke ba.
Cewar akwai damuwa.
Kuma wallahi bai gaya mun komai game da wannan, kaji na rantse. Kai hasali ma bari ka ji, idan da na fara buga mai na ce ran kai daɗe, na ji wani abubuwa amma an ce baka da lafiya ne kai resign ka sauka. Sai ce to Alibaba, wannan magana ta rashin lafiya, yanzu ni maganar da nake so mu yi, ni na bugo ma ai. Sai ce akwai masallaci da na yi Abuja, wannan babban masallacin wanda duk Afirka ma babu irinsa, siffanta mu duk sun faɗa, duk manyan malamai sun je na Najeriya sun gan shi, har limamin Bila ya ce yau mun yi meeting a yau ranar fa da aka yi yadda zan ya ce yau mun yi meeting a masallacin, an ebo mutanen Turkiya wanda za su yi ado a cikin masallacin, irin masallacin da irin na Madina, za su yi wannan adon. Saboda haka yau muka yi magana nan, abin da ya sa na bugo ma masallacin da muke gina na Bacirawa, da Allah ka je ka a sa a ɗauko hotunan a turuwa 'yan Turkiya, in sun gama da nan za su taho Kano su zo su yi wa wannan makarantar da masallaci gangama gangama ne kuma yake a Bacirawa. Da masallacin Juma'a da wannan, ce saboda haka su ma za a yi musu irin wannan decoration, adan bangon nan da karatun su kursiyu su waye da Allahu akbar Yawwa, irin wannan.
su ƙawata shi dai.
Sai ce da Allah ka samu wani mutum ga nan da sanan zan turo ma, ka buga masa a ɗauko hoton a kawo. Kaga wannan maganar, wallahi ita muka yi har muka gama. Ni kuma da na ji bai mun magana ba, kuma ban gane akwai matsala ba tasa, sai na ƙyale shi. Kuma ka san tare muka je haji da shi, kuma tare muka dawo, amma ban ga komai ba. Saboda haka da na gabe mu kuma muka sake magana, muka sake, na ga ma mun yi magana su 10, har yanzu, har yanzu, har yanzu da muke magana, wallahi Ganduje bai gaya min ga wani abu da ya same shi ba, ga dalilin samun sa, ga da kuma komi in gane akwai ɗigo ɗigo ƙwaya ɗaya ta damuwa a wurin Ganduje, wallahi ban gani ba.
Ikon Allah.
Ne yanzu ni ina ganin ma duk irin wannan magana, yau na ji magana Kore, Garba Kore Dawakin Kudu. Ai duk abin da za a faɗa akan wannan, ina ganin Garba Kore ya faɗa. Ba wani abin, duk abin da za ka faɗa ba za ka faɗi abin da Garba Kore ya faɗa ba. Ka kira shi nan ya zo shi ma ya ƙara ma bayani.
Amma ya shigo shirin Bakon Mako ai.
To ai ina gaya ma duk abin da Garba Kore ya faɗa shi ya kamata mutane suna neman wannan amsar su je su ji daga wurin Garba Kore, domin abin da ya faɗa ni ko ni ba zan iya faɗansa ba gaskiya, na ji. Abin kuma ya ƙayatar da ni, ya burge ni.
Gaskiya ne. To ai wai ganin alakar ka da shi Gandujan da kusancin ku shi yasa ake tunanin zaka iya fito da bayanin da yafi na kowa akan
Shi yasa ni ma alaka ce da na ji bai gaya ba, sai nake ganin kamar ba komai, kamar wani abu ne dai na musamman tsakanin su da Tinubu. Ko wani abu ne suka shirya haka tsakanin su, Siyasa ce ko kuma hakan ne, gaske ne ko menene dai ban sani ba, amma wallahi bai gayan ba. Kuma har yanzu shi Tinubu, bayan haka shi Tinubu bai fito ya ce komai ba, Ganduje bai fito ya ce komai ba. To kaga yanzu dai abin da na faɗa a matsayina na makusanci, kamar yadda ma ka faɗa, ai bai kamata in faɗi abin da ban sani ba.
To me matsayinka ga tunanin da su 'yan Kwankwasiya suke murna an share musu hanya, Madugu zai dawo?
To wannan na gaya ma Garba Kore ya faɗa abubuwa masu kyau, ya je a ji.
Ai yau Alibaba ake tambaya.
To ai ni ban san ma suna murna wallahi. Ka san ni ba na duba ma magana wasu 'yan Kwankwasiya. Ni wallahi ko a Facebook ba da 'yan Kwankwasiya. Wallahi da na san murnar su ko kukan su. Ba ruwa na. Kuma Kwankwaso yanzu idan zai dawo APC, me problem din mu? Ya dawo ai a cikin nasarar Ganduje ne. Idan har Ganduje ya karɓi jam'iyya, ya ta ebo mutane, gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisa suna ta rubdugun shigowa, kuma har da Kwankwaso. Kaga wannan ai nasara ce duk. Akwai wanda ya taba ja Kwankwaso ya bar jam'iyyar sai ya dawo salin alin? Kaga amma Ganduje ya yi nasara cikin rububin da ake ta dawowa har da jawo Kwankwaso. Ko da Kwankwaso ya dawo yanzu, yayamar kwan Ganduje ce wanda ya ebo shi a cikin koma ya taho da shi.
A'a, ana ganin fa shi Kwankwaso alakarsa ce ta kai tsaye da shi da shugaban kasa Tinubu. Tunda shi ne yake neman sa, suke ta yin gagganawar sa suna
Idan da alaƙa, dan me zai takara da shi?
Kamar Ai an yi zargin a baya ma aiki ya masa.
Kuma inda alaƙa, dan me zai takara? A to ai kaga duk zargi irin wannan aiki masa, to kaga ya ci amana 'yan Kwankwasiya kenan.
Eh, an yi wannan zargin.
To an aka zargi ya ci amana 'yan Kwankwasiya kenan, yin sun ɗauke shi sun ɓata lokacin su dare da rana, sun zaɓi abin da yake ba da gaske yake ba. Ni ko ba na zaton haka.
To amma kai baka ga ganawar da Tinubu ya riƙa yi da shi ba tun a baya, tun farkon kafa gwamnati?
Wallahi ni dai Kwankwaso, Ganduje ya ce min duk ƙarya yake.
To.
Wallahi ya ce duk ƙarya ne, ba a yi ba.
Ganawa da Tinubu da Kwankwason?
Eh wallahi. In na tambayi Ganduje sai ya ce wallahi duk ƙarya ne. Yawanci hotunan ma da ake nuna na da ne. Ya ce amma ni ba na bakin ciki Gandu Kwankwaso ya dawo. In ya dawo muka zauna, in muka shirya da shi muka zama abu ɗaya, me problem ɗin mu? Kano ta daidaita shugabanninsa, an zauna muna abu ɗaya irin da. Ya ce mu ba gaba muke ta cutar da juna ba, iji Ganduje. Ni da Kwankwaso fa aminan juna ne, wani abu ne na siyasa da zai iya raba kowa da kowa. Bai koma yana amintaka da Malam Ibrahim Shekarau ba shi Kwankwason, a gidansa ya je ya farauto shi ya dawo. Shi kwan Malam Ibrahim Shekarau ɗin bai dawo wurin Ganduje ba. Ai irin wannan siyasar kakka ɗauka yanzu yana suka Sumaila. Suka Sumaila ba tare da Kwankwaso suka ci zaɓen ba, su bar Kwankwason ba. Suka bi rurum duk sun bar shi, su Alma Daki, su Rogo duk ba su bar Kwankwason ba. Ai ita siyasa daman karkai lissafinta a wannan yana nan yau, gobe zai dawo, gobe kowa ya ma ya dawo. Mu we are ready Kwankwaso ya dawo. Idan aka daina wannan rigimar da waye, mu riba mu ce.
Domin akwai da yawa kuma da suke ganin in ya dawo din zai muku hayaki da na kogo, ko zai tattake kowa, babu wanda zai kuma ƙara yin motsi.
Da ya taɓa take kowa?
Eh, ana ganin da inda ya shiga shi yake yin babakere, sai abin da ya yanka haka za a ci.
Eh, a 'yan Kwankwasiya. Ai ko zaɓe da suka ci ai ba shi ya ciyo ba. Ai gwamnatoci ne suka bashi. Buhari shi ya tsaya masa suka ci zaɓe. Ka gane, ai ba shi ya ci ba. Ba gwaninta sa kwata kwabo wallahi. Rigima ne, Ganduje ya zo ya hau kansu. Ka gane, ya zo ya hau kansu ya ce wa Buhari kaza, Buhari kaza, Buhari kaza, kuma yayi Buhari yayi canji, suka kai shi kotu, suka yi waye. Buhari kafin ya fita da gwamnati ƙasa hannun su take da yaran Buhari, suka ce bari sai sun rama. To shine suka zo suka rama, suka taimaki Kwankwaso, amma ba wai ƙarfin sa ba ne.
A wannan da Kwankwaso ya samu a baya ba ƙarfin sa
ba. Ba ƙarfin sa ba ne ko da wasa. A inda ƙarfin sa ne ya kama, ka san an gama da shi. Duk da shigar gwamnatin tarayyar da nawa aka yi rinjaye, ita ta taimaka musu, ta ba su kuɗi, mu ba mu da kuɗi, ta ba su gata, ta ba su tsaro. Wallahi ƴaƴan mu an kama.
To ai yanzu ana ganin tunda shine yafi yan dangwale, in ya shigo APC shi za a ba wa dama ta yin
Ba wani ɗan dangwale. Yanzu ka shiga gari, na baka aiki, kowa yake ji na shiga gari. Dan girman Allah, 'yan Kano, 'yan Kano ko baƙi ko shiga Kano, kowa gobe in ya fito ya shiga Kano ya ƙirga daga inda ya fito gida zuwa inda za shi, ya ƙirga jar hula nawa zai gani akan mutane. In ya je masallacin Juma'a ya ƙirga jar hula nawa ce. In ya je wurin ɗaurin aure ya duba jar hula nawa ce, ko da ɗaurin auren 'yan Kwankwasiyan ne.
A'a, ɗaurin auren 'yan Kwankwasiya kuma bikin Barbela.
A'a, ai za a samu dangin wa'ancan wanda ba 'yan Kwankwasiya da suka zo ɗaurin auren. Ya zo a ga yanzu kai dai na baka aiki, gobe za ka fito ofis ɗin nan, dan girman Allah, dan isar Allah, ka ƙirga jar hula daga gidanka zuwa nan. Ko yanzu za ka tashi ƙirga.
Wai so kake kai babu jar hula?
Babu jar hula, babu 'yan dangwale, ƙarya ne.
Kwankwaso ya ɓata al'ummar jihar Kano. Kuma mun faɗa. Kwankwaso, abinda muka zo muka faɗa, shi yasa kaga na ƙi zuwa rediyo tuntuni. Domin duk abin da zan zo in gaya al'ummar jihar Kano, mun faɗa. Kar ku zaɓe su. Sun ce za su rushe filin idi, za su rusa kasuwa, za su rusa sarakuna, za su kori ma'aikata. Muka faɗa, maimakon ma Kwankwaso ya musu, da kansa ya zo dab da zaɓen ya ce wannan gaskiya ne, duk wanda ya zaɓe mu sun mai rusa masallacin idi, ko ya hau hawa na 100 ko 1000 ka ɗora sai mun rushe. Kuma ka zagaya, ka zagaya, ba ka zagaya ko nawa ka zagaya, sai na rushe, sai mun rushe ta. Ya ce kuma za mu rushe sarakuna, za kuma mu kori ma'aikata. Ya faɗa da bakinsa, ba ma magana ba. Amma aka zo al'umma Kano, duk da dai ba su suka yi zaɓen ba, cusawa aka yi, gwamnati ta yi ta ƙasa ta taimaka musu, gwamnatin Buhari. Amma duk da haka aka zo aka ya faɗa da bakinsa, yau gwamnatin ita take ci, duk da dai mun san Allah ne ya kawo ta. Ba wanda ya isa ya kawo mulki sai Allah. To me zan zo in ɓata lokaci na kuma in gaya mutanen Kano duk abin da muke faɗa? Yau wa'anda ba ma 'yan rediyo ba sun koma 'yan rediyo suna faɗa, wane yana kuka za a rushe gidansa, wane ya haukace an rushe kantinsa, wane yana kaza an masa waye.
Har da wanda ya haukace?
Wallahi da yawa. A wannan yana nan an mai kaza. To in ka duba, me kuma za mu ɓata lokacin mu mu zo mu riƙa cewa ga wani abu? Ai kaga dan uwa na, babu wata magana ana.
Yanzu a gurinka dai gwamnatin jihar Kano ma ta gaza kenan.
Ai gazawar ma da gwamnatin Kano, ni na ga ma ba na so in yi wani abin. Na fi so in rigima ce, in za ka mun magana Kwankwaso kai mun kawai. Amma ba na so in taɓa gwamnati shi Abba, saboda ya je gaisuwar mahaifiyata. Yawa mahaifiyata.
Ya tsallake sikirinin a gurinka.
Wallahi wallahi, duk wanda yawa mahaifiyata, yanzu tun daga ran da Shekarau ya je wa mahaifiyata addu'a, ka taba ganin nayi magana Shekarau na mai magana? In zan faɗi sunansa ma sai na ce radiyallahu ta'ala anhu, Malam Ibrahim Shekarau radiyallahu ta'ala anhu. Na kai mai ziyara gidansa ban san adadi ba.
To amma duk da Haka ne, duk da wannan matsayi na mahaifiya da kuma raɗaɗi da kake ji cewar Kwankwaso bai maka ta'aziyya ba, ya kuma kyauta a ce shi ne sila na kasa yi masa adalci a maganganu na siyasa?
saboda mahaifiyata. Shiwa?
Kwankwaso.
Yanzu mun yi maganarsa.
Eh, a'a, wai in dai zaka yi masa adalci, Ai ya kamata a ce ka faɗi nagartarsa kuma da irin
Yanzu akwai adalci. Yanzu akwai adalcin da na gaya maka cewar abin da aka ce ya gaya Annabi ba haka bane? Ai ba adalcin da ya fi wannan.
To ina nufin nagarta ta fuskar mulki, ya kamata a ce ka iya yin adalcin fito da tasa nagarta ta fuskar.
To ai ba shine gwamna yanzu ba.
A lokacin da ya gwamnan fa?
To ai lokacin da ya gwamna na faɗa abin da na faɗa, kuma na zo ina warware abubuwan da nake ganin na yi kuskuren faɗa. Kuma nan muka yi magana da kai, duk wanda ya faɗi wani abu ya gane kuskure ya gyara, in ya ga gyara ya gyara. Ko ba haka nace shine na dattijo mai magana biyu. Yana kan kuskure, idan ya ji gaskiya ya koma kuma ya faɗi gaskiyar.
Ma ka shiga sahun dattijan.
Shine mutumin kirki.
Yanzu bin Kwankwaso da kai a baya kuskure ne.
Amma ba wanda yake kan
Bin Kwankwaso da kai a baya kenan kuskure ne.
A'a, zato na tafi da shi. Na zato abun ba haka yake ba, daga baya da na zo na gane ba haka bane. Ai kaga na zo ina ga duniya cewar na yi kuskure wurin bin sa saboda dalili kaza, dalili kaza, dalili kaza.
Akwai da yawa waɗanda a yanzu suke ganin shi Madugu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya fi dacewa a sa a matsayin jigo jagora na arewacin Najeriya gaba ɗaya. Ali Baba ya gamsu da haka?
Saboda da ya yi me?
Saboda nagarta ta iya mulki da kuma jagoranci.
A'a, me yawa Me yawa arewan da za a sa shi haka?
Nagarta ta iya mulki da jagoranci, kayi aiki da shi lokacin da kuka yi gwamnati.
Shi ne na gaya ma.
Kuma har yanzu ana ganin gwamnatin jihar Kano a yanzu tana ayyuka na alheri da ana ganin duk umarninsa ne ta wani ɓangaren.
A'a, ya wani gwamnan zai zo kuma, ya wani gwamna zai zo yana iya kokarinsa, kuma a ce wani gwamna tsoho ne yake driving? Shi yasa Ganduje yake bin sa. Ya ce da Ganduje, mu ya tara da Ganduje ya ce, to jama'a, ga sabon gwamna zai zo, amma shekara 3 ba za ku ga aikin sabon gwamna ba, saboda zai karasa duk ayyuka na. Saboda haka sai shekara ta ƙarshe zai fara. Kaga shekara ta ƙarshe kuma ta zaɓe ce. Kaga da Ganduje ya zo, da Allah ya taimaki Ganduje, sai ya haɗa su faɗa tun da sassafe suka rabu. Ganduje ya samu ya yi aikin da ya huce na Kwankwaso so fintin kau so ɗari nawa ɗinsa ya wuce. Duk abin da Kwankwaso ya na Ganduje ya fi shi kyau, ya fi shi yawa.
To kaga da sun tsaya yana wannan biyayyar, da duk aikin da yanzu da yake da Abba yake yin wannan biyayyar, abubuwa da yawa an tsaye da shi a aiki bai yi ba, kuma yana son ya aiki. Kuma Kwankwaso ya faɗa da bakinsa, ya ce shi bai iya aiki ba, Abba ne yake mai. Ya faɗa, ya ce ni ban iya ba, Abba ne. Duk gadon nan da kuka gani ta ƙofar Nasarawa, Abba ne. Da bakinsa. Kaga Abba ya iya aiki, amma an hana shi aikin. An je an tura shi ya rurusa kayan mutane, an tura shi ya rusa kantina, an tura shi ya je abun nan. Kaga kuma wanda ni na yi imani da ra'ayinsa ne bai zai wannan ba. Na yi imani.
Shi yasa na ce to kana ganin kenan duk laifin Kwankwaso ne waɗannan matsaloli da aka samu.
Saboda ka ce yana biyayyarsa ba, shi yake bi. To kaga kila shi zai sa saboda biyar ya je abin da ba daidai ba.
To yanzu Kwankwaso a gurinka ba shi da nagartar da ya dace a ce ya zama jagora a Arewa?
Eh, ni ban ga abin da yawan da har zan supporting din a bashi jagorancin ko da Kano ba ne.
Au Kanan ma?
A Kano ya gaza, tunda ya sa a rusa kasuwancin Kano. Yanzu ka je ka duba filin Idi. An rusa filin Idi, ka je ka ga ya zama daba, wurin 'yan daba, kashe-kashe, an sa hukumomi iri-iri. Kantinan da suka zama kamar Dubai, yau an sa wasu katakwaye ne suka jere abin. Ka je ka ga filin Idi, wasu irin tsimman katako, abin ba kyan gani. A ce Kano ce ma wannan akwai ban kunya, kuma a ce mulkin Kwankwasiya ne. Ni na ɗauka Kwankwasiya da zo tsere da a zuba. Za a bar abin da Ganduje a zuba tsere da Abba, a bar Abba ya zuba tsere, Abba ya huce Ganduje, yi abin da ya fi na Ganduje, shi ma wani gwamnan ya zo ya sake wuce Abba. Kano ce ta mora, amma abin da aka wa Kano don a mora, an zo duk an ruguza, an mai da Kano bola.
To ai ana ganin kun yi gini da tubalin toka ne, Ali Baba, lokacin da gwamnati nan ya mulki an mallaka filaye, an yi abubuwa da yawa da suka saba ka'ida.
Yanzu don an gaya ma abu sai kai da wani ka'ida an fito da saba ka'idar. Ai kafin a rushe ka'idar za a fara fitowa da ita, a ce an saba ta, an yi kaza, gashi gwamnati ta karanta rashin ka'ida a gani, kai da kanka kaga kai laifi, amma ba a karanta ka'idar ba sai rusa aka kuma aka faɗi rashin ka'idar da baki. Su sun ɗauka wurin na Ganduje ne, kuma ko taku ɗaya ba da shi a filin Idi. Sun ɗauka na Gwaggo ne, ko taku ɗaya wanda ni ina da shi.
A amma an zargi kamfanin Lamash, an zargi su ne da shi da 'ya'yansa, ai su ne suke.
Wanne ne Lamash?
Waccan daula da aka je aka rushe.
Alhaji, sun yi kuskure, dole su kare kansu. Wannan daula da aka rushe daidai ne? Ai abu hawa biyar an yi, beautiful city, birni mai kyau, ka tashi ka ruguza shi, ka rusa filin Idi, ka rusa kyam, ka rusa gidaje, kuma ka ce wannan a rashin ka'ida. Kaddara ko da rashin ka'ida ne aka yi, gwamnati ta ƙwace ma. Gwamnati ta ce ta ƙwace tunda tana da fawa, ta mai da shi ƙarƙashin gwamnatin jiha. Ai kaga za a ci gaba da mora. Amma yaran da suke dabanci yanzu suke kakkashe mutane, da duk 'yan kasuwa ne a filin Idi, amma yanzu ina abinci, ina abin sha, ina wani abu? Dole yara sun zama yunwa ta tilasta zai su ta'addanci, bayan da za ka yi.
Yanzu Ali Baba bai yadda a baya kun yi gini da tubalin toka ba?
To wai me muka yi? Gini mai ƙarfi hawa hawa, in toka ce
ta fuskar mallaka wuraren da gine-ginen da aka yi, babu wata ka'ida da kuka karya a lokacin da kuna
An fito ma da ka'idar har yanzu a rubuce a gwamnatance, a ce ga abin da aka yi na rashin ka'ida. Yanzu ni ina da wuri a filin Idi, kuma siya ne da kuɗi na, kuma ina da takaddu, ina da komai na siya da na mallaka. Me ina ganganci da aka yi? Ba Ganduje bane ya ban, ba wani bane ya ban, da kuɗi na na siya, da kuɗi na na gina. Kuma daman ni ɗan kasuwa ne, kowa ya san ni tantani shiga ta gwamnati ma ni ɗan kasuwa ne. Saboda haka na gina wuri, abu shi an rushe, amma da aka rushe ko a rediyo ka zo na banda yau ma ni na taɓa magana a rushe mun wuri ma? Ina ruwana? Wannan ya shige wani tsarin su ne wanda suka ga haka ya kamata su yi. Idan daidai ne za su gani, in ba daidai kuma an gani, tunda wannan ya ja musu matsala. Kwankwasiya tana da mugun farin jini.
Ka yadda da tana?
Na yadda, kowa ya yadda tana da farin jini, an ɗauki Kwankwasa kamar wali, amma rusa wurin nan ne ya rusa su. Wallahi ina gaya ma gaskiya.
Kenan zai iya shafar makomarsa a zaɓe mai zuwa?
A wannan na Allah ne, Allah shi ya san gaibu, kuma ni ba zan iya kintatar abin da bai zo ba.
To idan Kwankwason ya shigo aka ce an ba shi dama shi zai yanke hukunci akan abin da ya shafi duk motsin ku a siyasar jihar Kano cikin jam'iyya, ya ina ma kuma su Ali Baba kenan, ballantana jagora Ganduje?
Ya na san ba za a bashi ba ma.
Ba za a bashi ba ma?
Ba zai yi ba haka ba. Ita APC ai mai hankali ce. Shi bai kamata ma a ce sha'awarta ba a irin maganganun da ya faɗa a kanta.
Mutumin da ya kyakketa abu, ya wulaƙanta shi, ya tozarta shi, ya faɗi illolinsa, ya faɗi laifukansa da illarsa, ya kira mai yin sa ma mahaukaci ne, mai yin sa da ade da mai wannan gwanda mu daina siyasa. Yau kuma bai faɗi hujjojin da na ta warke ba, an kai ta asibiti ta warke, ta daina haukan, ta daina wannan abun, kuma bai faɗi dalili ba a ce zai dawo. Ai kaga dole sai an tsaya an ga me yasa zai dawo. Kamata ya kafin ya koma ya ce yanzu na fuskanci an kai ta asibiti ta warke, kuma kamata ya mutanen cikinta sun zama mutanen kirki, saboda haka yanzu tafiya. Amma har yanzu ba a faɗi dalili ba kuma a ce zai zo ya shigo, ai bai kamata ma. Ni in ni ne wallahi sai dai in daina siyasar, kamar yadda ya ce da ya APC gwanda ya daina siyasa.
To yanzu in haka ne, mecece makomar ku a siyasar 2027 ta fuskar hasashen da zaka iya yi? Ya siyasar jihar Kano za ta iya juyawa ne idan me kake hasasowa?
Shi da na gaya ma, ni ban fiye faɗan abin da bai zo ba, ba na shi wa Allah shi shigi, domin na ga abubuwa a tunanina.
Amma akwai hasashe na masana yanayi, tunda kai dan siyasa ne, masanin siyasa.
Eh, amma
cewa ina hasashen ga juyin da za a iya yi idan wannan lokaci.
Amma ko masanin siyasa ne ni, ai ba masanin gaibu bane kuma. Shi wannan abin da bai zo ba ai gaibu ne na siyasa, wanda zan gaya ma masu ba na gobe zan gaya ma ba, wanda ya wuce nake gaya ma. Amma na gobe a nan sai Allah. Yanzu da kai zaton ya a zaton mu bayan da za a Gawuna ba zai zo karɓa ba, amma duk tunani mutane da yawa sun zo, Gawuna is coming, Gawuna ya zo, ga Abba ya tafi, Abba ya tafi. Wannan da suka faɗa ya yiwu, Abban ya tafi, Gawunan ya shigo. Kaga wannan sun yi wa Allah shishigi ne. Ni da tun da nake a duniya ban taba cewa Gawuna is coming ba ko sau ɗaya.
Au.
Ban taɓa, saboda ni ba na faɗan abin da bai zo ba. Amma ina mai fatan ya zo. Amma in ce zai Gawuna is coming, ban taɓa yi ba. Kuma ban taɓa cewa Abba is going ba, Abba ya tafi.
Amma su ma dan ai kamar fata suke yi masu cewa.
A'a, ai ina gaya ma, ai faɗan, ai in na faɗa ba fata bane. Amma na gaya ma ina mai addu'a Allah shigo da shi. Shi na fi so ya shigo. Amma da aka faɗa, wayanda suka faɗa zai shigo ya shigo ɗin, wanda suka ce Abba ya tafi ya tafi. Kaga wannan Allah suka wa shishigi, Allah ya nuna musu aya ko su ai kuma a daina irin wannan shishigin. A daina faɗa abin da ke ba.
To ai daga 'yan jam'iyyar ku ne ai.
Eh?
Ai yan jam'iyyar ku ne ai suka ringa faɗa.
Ko su ne ba za ka faɗi gaskiya akan ko da akan ka bane. Annabi ya ce ka faɗi gaskiya ko da akan ka ne.
A jam'iyyar ku in haka ne, an zargi shugabanta a jihar Kano da kalamai waɗanda sun janyo wa jam'iyyar matsala, kuma ana zargin su ne masu jam'iyyar ta faɗi zaɓe.
Shi wa?
Ma'ana shi Abdullahi Abbas.
Ya ce me?
Kalaman ko da tsiya ko da tsiya tsiya, kana goyon bayan sa?
Na ya da tsiya tsiya? Ani ban taɓa faɗa ba.
Eh, amma kana goyon bayan ya faɗi wannan kalaman, tunda ai da kai an ji yaƙin neman zaɓe
Ai da ina goyon ba ni ma da na faɗa in ce ko da tsiya ko da tsiya.
To ka taɓa tsawatarwa a lokacin da ake faɗa?
Ai shi ma ba da gaske yake ba, irin zance ne dai kawai. Irin kamar ka ce wallahi Allah kaza, wallahi ka rantsuwa ka ce wallahi yanzu ya tafi nan, wallahi zan je, irin wannan ne ka faɗi abu ba a zuciyarka yake ba.
Amma ya Hakikance yana faɗi, ya maimaita ba ɗaya ba ba biyu ba, a ya ce har ma an masa faɗa an ce ya daina, amma ba zai daina ba, duk a ce da raha yake faɗa.
Dabarar yaƙi ce, kamar yadda na Kwankwaso. Eh, kamar yadda na mai na ce Laraba na kuka. Duk ba dabarar yaƙi ba ce, kuma ba a daina mai wannan zargin za a zo a halatta jininsa ba. Shi ma dabarar yaƙi ne, su ma ai suna yin nasu. Shi ma Kwankwason ai yana yin nasa, ina matasa, ina waye, ku ɗauko kayan aiki, wa ina mahauta. Duk wannan ba barazana ba ce. Ya taɓa sa a je yanke wani? Ai bai taɓa sa a yanka kowa ba, amma kuri ne. Tunda nake da shi ban taɓa ji ya ce mana mu yanka wani ba ko mu kashe wani. Kuri ne.
Wato da a baki ne da yake.
Da baki ne. Yanzu da yake cewa za mu zo kwana ɗan gora, idan mutum ya biya na kurin ba je kwana ɗan gora ba, me yi?
To kaga shi yasa kuka ɗauka a matsayin kuri ne da yace za a rushe masallacin Idi, kuma gashi aka zo aka aikata a zahiri.
Ai ya zo, a'a, ai mun gaya musu shi ne, ka gane, ai su ba san ba kuri ba, mu ma mun ɗauka ba zai ba. Mun ɗauka yanda aka gina wurin nan ya halaka ya tabbata, duk duniya ba wanda zai iya rusa dukiyar gwamnatinsa ko ta Najeriya ce irin wannan, ba wanda zai mai da Kano baya irin wannan. Ba mu ɗauka irin Kwankwaso ne tsatse mai hankali wanda ya san ilimi, yake da sanin aiki, yake kuma ban zaton zai rusa masallacin Idi ba, wallahi ban zaton zai rusa daula ba.
duk irin dai propaganda ce.
Ba wanda ya zaton wannan mai hankali nutsatse ɗan siyasa mai gogagge irin Kwankwaso, mai shekaru irin Kwankwaso, wanda ya gwamna sau biyu, ya ɗan majalisar tarayya, ya sanata, ya minista, A ce zai zo garinsu ya rushe wa'annan wurare, ya mai da garinsu baya. Ba ɗan adam da zai tunanin Kwankwaso zai iya wannan, wallahi ina gaya ma. Babu. Su bayan Kwankwasiyar na yi imani ba su ji daɗi ba, kun sun ga ba daidai akai ba.
To Ali Baba, da yake lokacin mu ya kusan karewa, mu kalli siyasar makomar jam'iyyar ku a matakin Najeriya. Ana ganin cewa APC ta kawo al'umma yunwa da fatara da talauci, kakanika yi abubuwa duk sun taɓarɓare, sun yi tsada. Yaya kake hasashen yiwuwar komawar ku mulki a shekarar 2027?
To anan kamar ne da nake ta gaya maka, ni in kana ce mun gaba zan daɗe ban baka amsa ba. Ka gane maganar abubuwa, jam'iyyar mu ta kawo tsada, kowane lokaci yana zuwa da irin yanayinsa. Ba jam'iyyar mu bace yanzu in ka ce tsadar shinkafa, tsadar gero, tsadar waye, Tinubu yana sai da shinkafa ne a kasuwa?
Gwamnati ba ita take tsara yanayi mai kyau da al'umma za su samu sauƙi ba?
To a ina gwamnati take sai da shinkafa, ina take sai da masara, ina take sai da bulan tana ce ta zuba tsada? Mu din da mu muke, ina kuɗin a daidaita so, ina gwamnati ta sa kuɗin a daidaita so sai musu ta ce kaza, ina waye
Amma gwamnati ta kayyade farashin man fetur kuma ta ce.
A to wannan da ta ka'ide ai ta yi abubuwa ne, ta auna cewar mutane kalilan ne suke ebe kuɗin al'umma suke zuba abinci.
Kai ma kana cikin waɗanda suka yarda cewar tallafin man fetur talakawa ba su amfana sa?
Yadda suka faɗa na yadda, kuma ta ce ta yi ne domin ceto al'umma.
To sai kuma aka jefa al'umma cikin talauci yanzu bayan an cire.
A jefa mutane cikin talauci wannan Allah ne zai iya sa kai arziki zai, inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Allah yana arzita mutane in ya so, kuma yana shine mai ɗauke arzikin su in ya so. Saboda haka wannan ɗauke arziki ba daga 'yan siyasa ba ne. Ko ina ana Amerika ma yanzu nan suna kukan tsadar kayayyaki. Wallahi ina gaya maka, Amerika sun ce yanzu ai ba wannan dala 5 ce. In ka canza dala 5 a kuɗin Najeriya nawa za ka ji ta? To kaga idan ka ga cewar wani abu ya faru daga Allah ne, ka je Saudiya ka ji kazar da muke siya da riyal 5 ta koma 10, yanzu ka je ka ji kuɗin ta riyal 20 ce. Shinkafar da ake siya riyal 5 ta koma 10, yanzu 20 ce. Lemon da ko menene kuma sai an sa mai haraji. Kaza an ka siya sai ka biya haraji, ruwa sai ka biya haraji, katin waya sai ka biya haraji.
Kuna fakewa da irin waɗancan ƙasashe da suka ci gaba domin ba da uzuri ga mulkin da kuke yi, amma kuma ana ganin ba ku shimfiɗa ginshiƙai da talaka zai ji daɗin rayuwa an inganta makomarsa kamar yadda waɗancan ƙasashe suka inganta ba.
In talaka shine zai shimfiɗa kansa rayuwa, domin shi yake zuwa kasuwa ya siyo Ta yi tun da ta kawo yadda zai zauna lafiya ya kwana a gidansu.
Gwamnati ba ta da ruwa da tsaki
Yanzu da ba lafiya za ba tsaro ba zan zo nan? Ai kaga da muna tsare lokacin da Boko Haram ta tada haika zan zo nan? Kaga ai an baka dama ka zo kai aikin ka, ka tafi kasuwa, ka tafi kai kaza, ka bar gari, ka je wani garin, ka dawo, ka je Saudiya ka dawo. Ana can lokacin da muke Saudiya, lokacin yaƙin Iran ɗin nan, mutane tsoro suke ai sauri a kasu gida kan sama ta rikice a ce jirgi ba zai to Najeriya ba. Kaga da aka daina daɗi suka ji. Mu kuma nan irin wannan yaƙe-yaƙen Allah ya taimaka an daina. Boko Haram ɗin nan an ƙasa da ita ba a faɗa. Wannan sace-sacen mutane da ake kidnappers an yi ƙasa da shi, amma ba a faɗa. Domin an Allah ka roƙe shi
abu hakan din yanzu an yi ƙasa, ana ta samun zuwa gari Ƙauye guda a tashe shi ma gaba ɗaya.
Kowanne an samu sauƙi. Eh, ba irin ya fi sauƙi yanzu, ina gaya ma, fiye da da. Da abin ya ƙazanta, amma ba a gode wa Allah a zo a ce yayi wani aiki. Allah ma ya faɗa ya ce duk lokacin da na riƙe su akan wani abu su ta kira na Allah ya kaza, da na sake su kuma su manta da ambaton mu. To irin wannan dole dan adam sai ya riƙa gode wa Allah wata ni'imar da ya masa. Amma ni'ima baka gode ba, ai ma dan wani abu kuma ka zo kai taraki.
To yanzu gashi ne banda 'yan Najeriya da yawansa suka sha alwashin ba za su ƙara zaɓen APC ba, har gashi 'yan jam'iyyar haɗaka sun ziki coalition ana shirin kayar da jam'iyyar ku ta APC.
Suwaye? Duk wanda kaga suna wannan korarru ne, wanda aka kore su ne marasa gaskiya. Duk wanda aka kage yana magana wannan jam'iyyar duk korarru ne wallahi, marasa gaskiya.
'Yan haɗaka.
Yanzu da Tinubu bai da imani duk kama su zai, saboda wallahi in aka kama sai kai musu dariya. Ba su da gaskiya kodis. Da duk sai kai musu dariya, ina rantse ma da Allah dan uwan Rano. Saboda haka wani irin abu kai ka taba jin irin wannan jam'iyyar ta zo ta yi wani nasara da wani kuri ne, kamar irin propaganda da nake gaya ma, kowa da irin dabarar yaƙin sa.
Yanzu baka ji a jikinka dai 'yan haɗaka za su iya maka da APC ba kenan.
Kai a jikinka kaji?
Eh, 'yan Najeriya da yawa suna cewa sun ji.
To 'yan Najeriya da yawa kuma sun ce ƙarya ne.
A ina Ali Baba ya ji su?
Kai a ina ka jiyo?
A shafukan sada zumunta da yawa.
Ni ma a shafukan sada zumunta na gani an ce ƙarya ne, ba su da wani ƙarfi. Kuma duk wanda ka gani kayayyu ne, ga min wanda ba a kada shi ba.
Duka kayayu ne.
Yanzu Ali Baba a gama lafiya yana da tunanin kenan cewar APC babu wanda zai iya kayar da ita a zaɓe.
Mutanen faɗa aka ce fa duk yaran Buhari ne. A gaban su Buhari yana da mulki, yana da ƙasa a hannu. Tinubu ya ƙasa ƙasa da su. Buhari ya ɗauki ɗan takararsa Ahmad Lawan ya kai shi gaba. Tinubu ya mai mummunan kayan da ko so 10 zai samu ƙuri'a ba zai kai ya shi ba. Bayan gama wannan, federal government ta sa ƙarfi sai ta kabar da Tinubu. Duk wayannan kayayyakin yaran Buhari duk suna ciki, amma sai da Tinubu ya ɗauke su ya daga daga da gwamnatin federal government ɗin, kuma ya ci zaɓe. Sai ina za ka zo ka riƙa ma maganin Tinubu ya fi ƙarfin su nesa ba kusa ba. Ba shi da mulki ma musu ya tumurmusa su, ballantana gwamnati na hannun su. Ma sun san ƙarya ne. Abin da suke so kawai don kan su zauna ba su da abin faɗa. Ka san yanzu ka zauna wannan gidan rediyon, in ba wuta, babu sola da kasa, babu inji, in ka zauna shiru za ka yi, waje za ka fita kana firfita da moci. To bari in gaya maka, duk ƙarya suke yi. Duk waɗanda ka gansu, dukkan su wayannan, wallahi tallahi shara ne. Kaga shara ita ce.
Atikun da su 'yan Rufa'in da su
Satiku, gaya min ran da ya taɓa winning in ba a cikin jam'iyyarsa ba. Tun shekarun da ake Atiku yana winning, yana cin zaɓe.
A to irin wannan kuma ai an ga 'yan siyasa da yawa da sun yi irin wannan a baya.
To in ka ga irin su Peter Obi ya ci zaɓe.
Buhari ma ya daɗe yana tsayawa takara.
Ina gaya ma masu cin zaɓe irin su Tinubu, su nake gaya ma, irin su Ganduje, su ne masu cin zaɓe irin. Amma idan ka ɗauko wa'annan wanda kowa kayayye ne, kuma sun riƙa faɗuwa kenan, kuma duk Tinubu ne ya turmusa su. Kaga Tinubu ya kada Atiku, Tinubu ya kada Peter Obi, Tinubu ya kada Ahmad Lawan, Tinubu ya duk wani wanda ka sani ya tsaya daga wata jam'iyya ko jam'iyyarsa ya yi ƙasar gashi. Tinubu ya kada Kwankwaso. Duk wanda ka gani ya tumurmusa su. To yanzu wannan dan sun haɗe sun je, da can ba haɗe suke ba.
To amma ana ganin cewar a karan kanku ma dai jam'iyyar APC za ku iya kayar da kanku da kanku.
Ta ina?
Tinubu ana zargin zai iya canja Kashim Shettima, wadda 'yan arewa maso gabas sun yi tutsu kuma suka ce ana canja Kashim su ma to sai sun kayar da jam'iyyar.
Kana wannan maganar Kashin Shettima, ai ba shi ya kawo nasara ba, Allah ne. Tinubu ba shi ya kawo nasara ba, Allah ne. Amma haɗuwarsu da Muslim ticket, tallan da aka yi wa Muslim ticket, ai ko a arewacin ai da shi aka yi talla, ba don Kashin Shettima ba ne. Ko da shi Tinubun da zai ɗauko wanda ba musulmi ba ya haɗa da kansa, ai ba za mu ci zaɓe ba. Ko da wasa ba za mu ci zaɓe ba. Wannan an kara ne tsakanin musulunci da ba wanda musulmai ba, kuma muka yi nasara, musulunci ya rinjaye. To kaga yanzu kuma idan tafiyar Tinubu ya ga cewa Kashin Shettima yana yin abin da bai masa daidai ba, a matsayin shi ne kuma yake neman mataimaki, in ya canza shi me laifinsa? In kuma Kashin Shettima ya masa daidai, to ba dalilin da ya kamata ya canza Kashin Shettima, ya kamata ya bashi.
Eh, amma kuma canja Kashim kana da ganin ba zai haifar da matsala ba?
Ba abin da zai haifar. Na ga ma mutum ɗaya ba kawo nasara, mutum ɗaya ba rusa nasara.
Amma kuma ana ganin mutum ɗayan yana da runduna. Yanzu kamar Ganduje da kake cewa yana da tarin runduna yana ciwo zaɓe, kaga ai.
Ani ban ce ba na da tarin runduna, na ce irin su, ai sai na faɗi da yawa.
Ce irin su masu cin zaɓe.
Na ce irin su Tinubu, irin su
Ganduje ana ganin ai shine.
Amma da na ce Ganduje kaɗai.
Sai akwai masu zargin Ganduje shine a gaba gaba wajen sai an canza Kashim, shi yasa ma wannan abin ya faru da shi.
To mu bai gaya mana ba. Ni ya gaya min cewa na tambaye shi lokacin da suka samu ɗan targarɗa, na ce ranka ya daɗe, gashi mun ji labari muna Saudiya an samu wata hatsaniya da Kashim. Shin mu shiga rigimar kuma za mu shiga da ruwan zafi za mu shiga ko da ruwan sanyi? Ya ce a kar ma ku shiga, babu wata rigima, ƙarya ne, wa'yan 'yan adawa ne kawai suke so su kawo rikici cikin jam'iyyar mu. Babu wani abu, kar ku shiga albabu, ba wata rigima tsakanina da Kashim. Da Kashin tare muke, ba wani rigima. Kuma Kashin naji da kunne na, Kashin ya ce tsakanina da Ganduje babu rigima, abokan juna ne, aminan juna.
Amma aka ce an je taro ya ƙi miƙa masa hannu.
Shiwa?
Shi Kashim Shettima.
Ya ƙi miƙawa?
Ya ƙi miƙa wa Ganduje hannu.
A kai kai kai, wannan ka rabu da wannan, duk zance ne.
To farfaganda.
Yanzu akwai lokacin da Abba Gida Gida ya je wa Abdullahi Abbas ta'aziya. Rako shi dai Abdullahi kashi Abba Gida Gida ya miƙa wa Abdullahi Abbas hannu, ya ce a ya ƙi. To amma ba ƙiya ba, caye ba zai ba, sai ya raka shi wurin mota.
Bakin karɓa ya ba, zai raka shi, amma kyamara ta nuna kai Abdullahi ba kaga yaƙi, sai aka nuna yaƙi ya tafi. Bai aikin kyamara trick. Ba gaskiya ba ne. Ba Kashin Shatima mutumin kirki ne, gaskiya nake gaya ma.
Saboda haka ba za ma a canja shi ba kenan.
Eh, ba zan ce wannan ba, shi ma dan ba shi Tinubu ba wanda muke magana da shi bane. Kuma Ganduje da nake da dama da shi, yake da ƙarfi a ƙasar nan, bai gaya min za a canza Kashin Shatima ba. Cewa tsakanin su akwai aminci da girmama, kuma Kashin Shatima ya zo ya gaya duniya tsakanin su. To kuma ta me shi kuma Tinubu bai fito ya gaya duniya zai canza Kashin Shatima ba, kuma Kashin Shatima bai zo ya ce Tinubu ya ce zai canza shi ba. To mu kuma daga nan Kano, daga wannan gidan na rediyo, ina nake da ƙarfin faɗan abin da ban sani ba in ce zai canza shi? In ka tambaye ni, in na gaya ma ka ce in kama hujja fa, in yi zuru zuru.
Aliba ba a gama lafiya.
Malam.
Mai sallama da masu kallo, menene muhimmin saƙo da kake ganin ya kamata al'umma su sani?
To, ni abin da nake so al'umma su yi, su riƙa tsaya su fahimci abu kafin su faɗa. Idan ka ce kullum za ka faɗa abin da baka sani ba, za ka yi ta zama a cikin kuskure kuma cikin nadama. Ka bari sai ka tabbatar da abin ka faɗa, ba za ka ji kunya ba, ba za kuma ma dariya ba. Sannan Ganduje mutumin kirki ne, ko ba komai Ganduje, ko dan addini da ya riƙe, ai za ka so Ganduje. Kuma irin su Ganduje Allah baya barin su su faɗi. Ganduje ya riƙe addini fiye da yadda ke zato, da kansa yakan yi addinin. Ganduje yana yin azumin Litinin da Alhamis. Ganduje yana duba marasa lafiya ya je. Ganduje yana zuwa jana'iza. Ganduje yana sallar dare. Ganduje yana zuwa haji da umara. Ganduje yana duk abin da addini ya ce. Kuma Ganduje bai damu da duniyan nan da mutane. Bari in baka wani labari kafin ka rufe. Wata rana Ganduje yana deputy gwamna, suna tare da Kwankwaso a waccan shekara biyun su na farko. Sai aka aiko daga gwamnatin Obasanjo, America ta aiko, ta ce a gaya wa Ganduje lallai ya dakatar da Ganduje Foundation wadda yake tallan addinin Musulunci da ita. Wannan irin ƙungiyoyin su ne ƙungiyoyin ta'addanci na duniya, an sako su a ciki, kuma ba za su yadda yana kan mulki ba sannan kuma ya zo yana wannan tallan addinin da wannan ƙungiyar tasa, shi kuma yana deputy gwamna. Lokacin Kwankwaso ne gwamna. Amma da aka zo a gwamnatin, aka zo aka gaya masa, aka ce lallai sai ya zaɓi ɗaya, ko dai ya sauka daga deputy gwamna ya riƙe ƙungiyarsa ta addini, ko kuma ya saki addinin ya riƙe deputy gwamna. Da aka zo aka gaya masa, bai ce sai an jima zan shawara ba. Ya ce to in haka ne na sauka daga deputy gwamnan, a ba wani. Ni ƙungiyata ta addini a lahira ta ce wannan, ni ba zan sake ta ba. Wannan ko zai ƙare bayan wasu shekaru. Irin wannan mutanen ta ina Allah zai? Wallahi azimu ina gaya maka, wallahi azimu, wata ran ku yi hira da Ganduje zai gaya maka.
To ya aka bai saukan ba amma kuma?
Shi ne saboda ya riƙe Allah da gaske, da kuma ya ƙi saukar sai suka ƙyale shi. Daman barazana ce. Kuma daga ƙarshe da Allah ya duba abin nasu da gaskiya ne, sai da ya miƙa mai jihar ma duka so biyu a matsayin gwamna, ba ma matsayin deputy gwamna ba. Kuma da aka dawo deputy gwamnan ya sake bashi, duk da yana da Ganduje Foundation din kuma ta balaga ma ana ta mulsilantar da maguza, aka sake bashi deputy gwamna. Ya gama deputy gwamna aka bashi gwamna, ya gama aka sake bashi gwamna, saboda ya dogara ga Allah. Ai bari ka ji, duk abin da Allah ya ce ka yi, kar ka ji tsoron sa. Annabi Musa da aka tura shi dutsen nan, ya je da Allah ya ce ya je dutsen nan, yana zuwa da sandarsa a hannu. Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a hannunka na dama ya Musa? Sai ya ce sandarsa ce. Ina kaza, ya faɗi amfaninta. Sai Allah ya ce jefar. Bai tsaya wata wata ba sai jefar. Yana jefa sai ta zama maciji. Allah ya ce kama macijin ya kai, sai ce kama, bai ji tsoro bai kama shi, sai ta koma sandar da ta fita baya ƙarfi. Duk lokacin da Allah ya ce ka yi abu, ya ce ka rabu da abu, to rabu da shi. Idan Allah ya ce ka je bari, in Allah kuma aka ga wani hadari, Allah ya ce ka riƙe ka ka damu, in ka sai ka ga alherin da ya fi na ba. Ganduje da yayi wannan yanzu ba gashi ba, ya bar deputy gwamna ya ce ba zai bari ba, ya bar mukamin ya ce ba zai bari ba.
An bar shi a lokacin an kasa cire shi. An dawo ya sake yin deputy gwamna, ya gama an ba shi gwamnan, ya ƙara gama gwamnan an sake bashi, ya gama gwamnan an bashi shugaban jam'iyya na ƙasa. Duka gwamnonin da ministoci duk gabansa suke faɗuwa. Yanzu ne irin wannan za ka riƙa zaton Allah zai kayar da shi? Allah ya yi alkawarin duk wanda ya tallan addinin sa, ya riƙe addinin sa, zai kare shi. Har ka zo ka nemi ƙaryata irin wannan, ta ina Ganduje zai ga wulakanci? Ka taɓa ganin Ganduje ya kaskanta? Mu masu ganin tuna.
Akwai waɗanda suke ganin wannan abubuwan da Ali Baba yake faɗa, kar nan gaba a ga ya ƙara canja layi da ya koma ya bar Gandujen kuma.
Ciwa.
Al'umma suna ganin tunda har ka iya barin Kwankwaso, kamar Gandujen shi ma nan gaba za ka
Na gaya ma, Kwankwaso ba addini ba siyasa ba ce ta ka. Ani ban taɓa Ni fa ban taɓa koyi eh.
Kuma ka ce a siyasa bai da wani kuskure. Kuma ka ce dama a siyasa ma bai da wani kuskure.
Ciwa.
Shi Kwankwaso ba.
Misali, wannan da na faɗa, na rabu da Kwankwaso dan shi ba siyasa ta raban ba. Shi kuma Ganduje shi ya haɗa ni da Kwankwaso. Da Kwankwaso suka rabu da Ganduje, na bi shi, na bi Kwankwaso? Ai ban bi shi ba. Ni ba na yin irin wannan abin da Kwankwaso yake yi fa, yenan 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 yenan, ni ba na yi wallahi.
Yanzu dai nan gaba ba za a yi al'umma kada su taɓa tsammanin za ka rabu da Ganduje ba, za ka taɓa rabu.
Ganduje, ai na ce ba na ce dan uwana ne. Yanda Allah na ka rabu da dan uwanka, kai fa dan uwa sunanka dan uwa, to kai dan uwa za ka rabu da dan uwa? Kamar da nake ma.
Saboda haka Ali Baba ba zai rabu da Ganduje ba.
Har abadan abada, ka rubuta wannan kai saving, har abada ba zan rabu da Ganduje ba, bi izinin ta'ala, bi izinin ta'ala. Ganduje ne da shi zama ne na amana na har abada.
Mutuka raba.
Ni masoyi ne shi nawa, masoyi na ne, ni ma masoyinsa ne. Saboda haka yanda ka gamu da Ganduje wannan sai Allah.
To Allah ya sa
Kuma ina gaya ma, Ganduje fa bai damu da duk abin da mutane suke nan. Ganduje fa duniyar nan ba ta dame shi ba. Ganduje abin da ya fi damuwa da shi fa ginin addini. Wallahi dan uwa, duk ran da muka haɗu da kai Abuja, zan kai ka, ka je ka ga Ganduje masallacin da yake gina Abuja. In siyar da shi za yi, yayi biliyan biliyan 100, biliyan 100. Fuska huɗu ne masallacin, ba a zaga shi sai da mota saboda girmansa. Nan titi, can titi, nan titi, nan titi. Ya yi komai, an yi masallaci, an yi makaranta, an yi labirari, an yi gidan talabijin, an yi waye, kuma duk sadaka, an yi shaguna, an yi workshop, an yi waye duka a ciki. Sannan inda ake Wallahi Ganduje Foundation baka isa ka shiga ka iya ɗauko shi da wannan kyamarar taka ba.
Duk da Ganduje Foundation din.
Dole sai dai ka ɗau nan, ka ɗau nan, ka ɗau nan, kuma da aljihunsa. Ganduje ya nasara, ko ya bar dukiyarsa ko 'ya'yansa simai yawa kansa, ba za ka iya gina ƙirga masallaci masallaci da Ganduje ya gina a duniya ba. Ko ina jihohi, ko ina Ganduje yana yi. Dan uwa Bello, wallahi tallahi duk mutumin kirki ya kamata ya koyi da Ganduje. Wata rana Ganduje yana ba mu labari, mun je ya buɗe wani masallaci a Jalli, local government ɗinsa ce a Dawakin Tofa. Ya ce, "Kun ga wannan masallacin?" Ya ce, "Tun ina ɗan makaranta ina zuwa Dawakin Tofa makaranta, sai na shige masallacin, randa ce ake alwala da ita. In na je zan so gwangwani, ina da kuɗi in kawo gwangwani in sa." Ya ce, "In Allah ban kuɗi in canza musu randa." Ya ce, "Na bar wurin, na shiga gari, na gama makaranta, na zama abin da na zama. Rannan kuma sai na je garin, ina zuwa sai na ga masallacin nan yadda na bar shi haka yake." Ya ce, "Kai, me ya samu mutanen garin nan?" Ya tara su, ya ce, "To kuma ni ma me ya saman?" Wallahi yanda ya tashi ya sa aka siyi gonaki, aka ƙara masallacin, kai ka ce masallacin a birnin Madina Ganduje ya sa mai Kano babban, ya sa air conditions iri-iri a masallacin, aka sa kafet irin ta Saudiya, aka bishiyoyi a filin harabar, aka ƙayata shi. Wallahi wannan aikin da Ganduje, in ka je ka gani, tambayi mutanen Jalli, za su gaya ma haka ne. To me irin wannan aikin, mai irin wannan aikin shi za a iya cewa za ka zo ka ga bayansa? Mutumin da zai tara maguzawa 300, 400 a musuluntar da su, kowa ya bashi kuɗi, kowa ya bashi tufafi, ya taron bai damu ba. Gidan gwamnati ba yanda ba a mai ba, a gidan gwamnati yake musuluntar da maguzawa.
A nan har ya gama gwamna shi, tun da ya bar gwamnati ya taɓa musuluntar da mutum ɗaya a gidan gwamnati? Duk karatu da ake zuwa mu ebi malamai a je a yi karatu a gidan gwamnati, nan yanzu ana yin sa. Ina gaya ma, Ganduje na musamman ne. Ka daina zaton duniya tana gaban Ganduje. Duk mai tunanin Ganduje yana cikin fushi akan wani abu, ya rasa wani abu. Ku daina wannan tunanin. Ganduje baya jin haushin kowa, ba ruwansa da duniyan nan. Duniyan nan inda ya fita burge shi shine gina wani abu na addini wanda Allah zai gode mashi. Amma ka daina tunanin duk wani mukami Ganduje ya hau.
To Allah ya riko da hannayenku, tarayyar ku kuma ta zama sila na haifarwa da al'umma wanzuwar alkhairai da yawa a nan gaba.
Amin, summa amin.
Masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda wannan shiri ya kasance. Ba dan abun faɗan ya ƙare ba, domin bakon mu baki ne abun magana. Honorable Ali Baba, a gama lafiya, mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode ƙwarai da gaske.
Ayi sallama da masu
Ina godiya, ina al'ummar jihar Kano godiya da fatan alheri, da kuma ina son dan Allah duk mutumin, Annabi ya riga ya gargaɗe mu, ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. In duk mutumin da ya imani da Allah da manzansa, ya faɗi alheri ko ya shiru. Wannan shine, kar ka ɗauko abin da ba a yi ba ka ce za ka faɗa a yi. Wannan za ka faɗa. Kuma maganar gwamnatin jihar Kano, wannan wani abu ne da suka ga haka, suka ga za su yi mulkin su, to ba za ka iya cewa ga za ka gyara musu, tunda mu ba ma'aikatansu ba ne, ko kuma mu ba za mu zama ma'aikatansu ba.
Komai lokaci ne.
Komai lokaci ne.
To Allah ya ci
Amma muna gwamnatin fatan alheri, ta aiki lafiya, ta taimaki al'ummar jihar Kano, ta fita da munana musu da musguna musu, ta koma yi musu alherin da kowa zai farin ciki.
To Allah ya sa haka.
Allah ba su nasara.
Amin.
Da kowa da kowa.
Ibrahim Ishaq dan uwa.
Mu ma Allah taimaki wato Bola Ahmed Tinubu. Allah taimaki Tinubu ya samu damar kyautata 'yan Najeriya, yi abin da 'yan Najeriya za su ji daɗi. A subsidy ɗin nan da aka ɗauke na mai, Allah ka dawo da subsidy, mutanen Najeriya su samu sauƙi. Duk abin da yake tsada, Ubangiji Allah ka sa dalilin su Tinubu ya dawo cikin sauƙi. Kuma mu ma mutanen da Allah ya sa mana tausayi, mai rangwame ga mutanen mu a kasuwa, mai sauƙi, mu sauka dukkan harkokin mu, mutane su iya siyan abinci, su ci abinci sau uku. Kunci da mutane suke ciki na talauci da kangi da damuwa da ta'addanci da wulakanci da kaskanci da cututtuka, Allah ɗauke mana su.
Amin.
Rashin tsaron nan Allah kawo mana shi, ya inganta shugabanninmu na tsaro, 'yan sanda, soja, custom, DSS. Allah ya ba su kariya, kar su fada hannun mamugunta, kar su fada hannun masu kashe su. Allah ya sa duk lokacin da za su fita aiki su yi nasara, su kama mugaye. Allah kar ka sa mugaye su kama jami'an tsaron mu.
To amin.
Allah ka ba su nasara.
Ya hayyu ya Masu kallon mu da sauraro, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alheri.
Mun gode.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.